Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين ورئيس جر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ina sake Nana ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haduwar mu a wannan yammaci mai albarka, yammacin 16 ga watan Dulkaida, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 24 ga watan Mayu 2023 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a na Nurul Yaqin Islamic Foundation da ke nan unguwar Life Camp a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ba don komai ba sai don tunatar da kanmu akan abubuwan da ke da alaƙa da addininmu da kuma rayuwarmu. Kamar yadda bayani ya gabata, maudu'in tattaunawarmu a wannan yammaci na da alaƙa da harkoki na kuɗi, kuɗi kuma masu gidan rana, da hukunce-hukuncensu, musamman abin da yake da alaƙa da hada-hadar kuɗaɗe na zamani da yanayi na wasu harkokin kuɗi da zamani ya zo da su. Addinin Musulunci addini ne da yake yana daidai da kowanne zamani, yana kuma daidai da kowanne waje, domin kuwa addini ne da aka shar'anta shi ga dukkanin duniya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi alkiyama, ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha. Don haka kuwa addinin da yake da irin wannan siffa zai kasance yana da damar da zai iya karɓar duk wani abu da sauyawa da yanayi na sabunta abubuwa ko na zamani ya zo da su. Maudu'in tattaunawarmu shine rarrabewa tsakankanin halal da haram a hada-hadar kuɗaɗe na ɓoye ko kuɗaɗe na gaibu, a Hausa abinda ake cewa a turance cryptocurrency. Wannan maudu'i hakika ina tunawa na yi lakcoci da dama a kai, kusan wannan ita ce a tsawon shekara 3 zuwa 4, wannan ita ce lakca ta huɗu ko ta biyar idan ba na manta ba. Ba kuma niyya nake yi na yi lakca a kai ba, yanayi ne yake ba da damar haka. Duk lokacin da abin ya taso, so da dama sai fatawoyi su yawa, musamman duba da yadda muke ɗan ta'amuli da harkoki na hada-hadar kuɗaɗe a musulunce. To ba ɗaliban ba sauran masu mu'amala kaɗai ba, hatta da dama daga cikin 'yan uwa abokanan da'awa, ɗaliban ilimi, idan an yi musu fatawoyi a irin waɗannan abubuwan, so da dama sukan turo zuwa gare ni domin tunaninsu nakan yi bincike a ciki. Hakikanin gaskiya, duk lokacin da irin wannan lakca ta taso, nakan ba wa kaina lokaci na yi manya-manyan abubuwa guda biyu. Na farko, na tambayi ahalar zikiri, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin su aya ta 6, sura ta 21, suratul al'anbiya, fas'alu ahalar zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi ma'abota sani idan ba ku sani ba. A harkar kiripto, su wane ne ahalar zikiri?
Masu
Na'am, Su wane ne ahalul dhikiri? Ba malamai ba ne ahalul dhikiri a harkar crypto. 'Yan crypto su ne ahalul dhikiri. Ni ba ɗan crypto ba ne, ba na yi kuma ban taɓa yi ba. Ban ci alwashin ba zan yi gaba ba. Don so da dama duk sanda aka tattauna, matasan na 'yan crypto in suka ji ina jin yaran su, sai su ɗauka ko malam ma yana da wallet. Wallahi ko wallet ba ni da ita, ba ma san yadda ake buɗe ta ba. Ban ma san yadda ake buɗe ta ba. To amma dai ka'ida ta ilimi, abin da malamanmu suka faɗa mana, alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Hukuncin da zaka bayar akan wani abu yana da alaƙa da yadda ka suranta shi, da yadda ka fahimce shi. Idan ka fahimce shi daidai, zaka iya ba da hukunci daidai. Idan kai kuskure a fahimtarsa, to kuma wannan kuskuren zai iya bayuwa ga kuskure a hukuncin. Shi yasa ƙa'ida malamai suka ce irin waɗannan masail ɗin ana ce musu nawazil. Ita ce nazila guda ɗaya. Duk wani abu sabo wanda da ba a san shi ba sai ya zo ya faru a cikin al'umma, faruwar kuma ba ga mutum ɗaya ba, ya faru ya zama ruwan dare. To irin wannan abun ana ce masa nazila. Malamai sun ba da matakai guda uku da ake bi wajen yin hukunci akan nazila. Mataki na farko shine at-tasawwurul kamil lil mas'ala, kyakkyawar gamsasshiyar gamammiyar fahimta akan abin da ake magana akai. Na biyu shine a taklif na matsalar. To ita wannan matsalar da ake magana akai, da me tai kama a cikin hukunce-hukuncen shari'a? Ta yi kama da wacce matsala ce? Akwai abin da yake da irinta? Idan cinikayya ce, da wanne irin ciniki ya kama? To sannan mataki na uku, sai ka sauke hukuncin akan matsalar. Wannan shine manhaji na malamai da suka sanya a dukkanin abin da ya zo. Wannan ya sanya duk lokacin da zan tattauna akan irin wannan, nakan tafi wajen ahalin dikiri, 'yan kiripto manya-manya da ƙanana, domin su koya mun, sai kuma na fahimta abin da ba fahimta ba kuma na yi tambaya. Yawanci mukan ɗan ji daɗin tattaunawa da juna, saboda na gano wani abu guda ɗaya: yanayin yadda aka yi structuring crypto market ya yi kama da yadda aka yi structuring capital market ko kuma financial market. To wannan a alaƙar da nake da shi da formal capital market ko kuma financial market, yadda structures ta take tsakanin issuing house da registrars da kuma masu structuring da solicitors da trading platforms da ake da su, yawanci abubuwan suna da kama. Yadda kuma idan an zo kasuwancin ma ake ba da su leverage, ake ba da margin don kai trading, ake kuma kawo wasu abubuwa na speculation kamar abin da ake ce ma derivatives, irin su futures da forwards, dukkaninsu akwai su a wancan. To shi yasa nakan samu sauƙin fahimta na abubuwan da suke mun bayani, wanda ina ga wannan yana daga cikin dalilin da yasa suke ɗauka ko ni ma su ne. To ni na fahimci kasuwar ta fili ne, ba kasuwar ta gaibu ba. Su yawanci a kasuwar gaibu suke trading, ni kuma na fahimci kasuwar fili wacce ita aka kwafa ake gudanarwa a mu'amala ta crypto. Don haka bayan na tambaye su kuma, to kuma sai na koma na tattauna abin da na fahimta na takyifi din da sauran 'yan uwana almajirai, ɗaliban ilimi, abokanan da'awa, musamman waɗanda na san suna fahimtar irin waɗannan abubuwan na zamani saboda alaƙarsu da shi ko kuma saboda yanayin bincike da suke faɗaɗawa. Ba kasafai nake tattaunawa da iyayenmu malamai da suke dattawa sosai ba, don yawanci magana ce ta zamani kuma yawanci lokacinsu ya wuce, sai dai mu ta addu'a Allah ya ƙara albarka a rayuwarsu, amma da wahala su fahimta ko an musu bayani. To amma ɗan matasa matasan malamai masu fahimtar zamani, abokanan da'awa, to yawanci nakan tattauna da su akan waɗannan masail ɗin. Sannan a ƙarshe sai na ga menene abin da na fahimta na hukunci a mataki na yanzu, domin abubuwa ne masu canjawa. Kamar yadda na faɗa muku, ya kai shekara 4 Zuwa zai kai shekara 4 na fara tattaunawa akan wannan matsala. To amma duk sanda na zo zan ƙara yin magana a kai bayan wasu watanni ko shekara ɗaya ko wani abu makamancin haka, sai na ga gaba ɗaya ko misalan ma da nake yi gaba ɗaya sun bambanta. Ina tunawa last time da na yi ana magana su Pi ne da Satoshi da Ko da Remitano da Kala da wane ne, su ne dukkaninsu a misalai na da. Yanzu kuma gaba ɗaya waɗannan ba su ake magana ba, ana maganan Notcoin, ana maganan Bitcoin, ana maganan swap tap ko tap swap, Tap swap ko tap swap da sauran na zamanin.
Tap swap.
Sannan a da ba a shiga mataki na wannan ɗumaucewar ba.
Kwarai kuwa.
A kowane lokaci abin yana zuwa da yanayinsa. Ina tunawa kamar shekara 3 ko 4 baya magana ce ta trading a Bitcoin, a yi ko ba za a yi ba.
Kwarai kuwa.
Baya bayan can sai aka shiga matsala ta fashewar Pi, Pi zai fashe ko ba zai fashe ba. Aka ɗaure matasanmu da igiyar zato. Suka zauna suka yi ta tunanin zai fashe, suka dinga wasu lissafe-lissafe, kai da kaji ka san babu common sense a ciki balle economic sense. To amma dai dole sai an bi da su a hankali. Cikin yardar Allah muka bi da su a hankali, kuma da dama sun saurara, suka ɗan sa buri kaɗan a cikin Pi ɗin, suka rage, suka ci gaba da dangwalawa. Kuma dai har yanzu Pi dai bata fashe ba. To yanzu ma sai abin ya zo da wani salo. Salon da ya zo da shi na yanzu salo ne na an tsaga an ga jini. Ana ta tsammanin fashewa, fashewa, fashewa. To kawai sai Notcoin ta fashe. Da ta fashe kuma ta ba da adadi mai yawa na coins ɗin gaibu, kuma aka tafi kasuwar gaibu aka mayar da su zuwa kuɗi na lamba, sannan aka dawo da su cikin account, kuma aka fasa su wajen masu POS suka koma tsaba. To wannan ya gigita al'umma da yawa. Da dama daga cikin waɗanda suke ganin matasan nan da suke dangwale-dangwale hauka suke yi, sun gane cewa fa to ashe fa abin fa da gaske ne. Don haka sai aka shiga wani yanayi na duk inda ka duba kawai kowa dangwale-dangwale ke, kuma shi dangwalawan nan yanzu sai zama wani iri, wata dangwalawa ce da ba da hannu ɗaya ake yi ba, sai an dunkule a ta yi kif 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 a ta yi. Ina tunawa lokacin da ake ta maganar na a wannan ɗayan wanda na faɗa wanda ya ƙi fashewa, Pi, da aka yi ta min bayani, ni tunani na ya tafi akan cewa yana cin data ne. Sai da wani ya zo ya ɗauko practically ya nuna mun, ya ce to kaga wannan yanzu aka dangwala waje ɗaya ne guda ɗaya aka dangwala, ba zai ƙara buƙatar a dangwala ba sai gobe. Haka ne? Pi sai gobe in lokacin ya yi 24 hours zai yana ta yi da kansa. To na ce to ɗin datan da yake ci ba ma in kilobytes ba ne, in bytes ne. In ka san lissafin data, ka san cewa gaskiyar magana datar da ake samu idan za ka tara Pi miliyan 1 ba lallai ba ne ka ci gig 1. To ka ga maganar wai ka yi maganar kuɗi ake samu na data dama bai taso ba, ɗan dangwalawa ake yi, shi kenan sai ya ta yi, ya ta yi, ya ta nuna mun kuwa na ga haka ne. To yanzu dangwalawar wata irin dangwalawa ce ta wani haka ai ta yi abin, sai ka ga kamar hankali kamar ba hankali ba. Amma dai tun da kuɗi a ciki, to fa ba za ka iya wa mutane dakatar da su ba saboda sun ga ana samu. Wannan yanayi da aka shiga ya sanya buƙatar a ƙara yin magana. Na saurari da dama daga cikin fatawoyi na 'yan uwa abokanan da'awa da malumanmu da suka yi. Hakika da dama daga cikinsu sun maimaita fatawoyinsu na da ne. Waɗanda suke da fatawar haramci sun ce kawai haram ne, wanda yawancinsu dama kuɗin goro suke yi wa kiripto ɗin, mafi yawansu ba su ma gane ba gaskiya. Kuma za ka musu uzuri, shekarunsu sun yi girman da ba za su gane ba, don magana ake ta wasu abubuwa na zamani, su kuma suna nan da wayarsu har yanzu mai lamba mai dannawa. To kaga duk wanda wayarsa mai dannawa ce, in ka zo kace za ka yi masa bayanin kiripto, ko da malami ne, gaskiya yana da wahala ya gane. Da ka fara ma zai ga cewa wannan kawai so kake ka bata masa lokaci. Na biyu, waɗanda suke suna fahimtar abun kuma sun fahimce shi kuma sun taɓa ba da fatawa akan wani abu makamancinsa, suka ce to a riko da shi, yana nan halal ne.
To wasu da dama daga cikin sun yi riko da wannan halaccin, suka ci gaba da tafiya a kai. Akwai waɗanda suka shigo, suka tsaya, suka yi bincike a kai, su ma suka dube shi in its totality, suka ƙara maimaita bayanai a kansu. Don haka a gurguje, duba da yanayi na lokaci, zan ɗan yi waiwaye kaɗan ga wanda watakila da yanzu ne zai fara mu'amala da crypto. Da ban so na shiga magana crypto a asalinsa ba, so nake na tsallaka Notcoin shi kadai da fashewa ko rashin fashewa. To amma da dama daga cikin mutane yanzu na fuskanci sun shiga wannan harkar, kuma ba su ma san ina ta faro ba, da ba sa yi. Yana daga cikin dalilin da na gane, wani yana gaya min cewa ashe shi wannan na yanzu din da ake a cikin Telegram ake yi ko? To ni na ga mutane da yawa sai joining Telegram suke. Kasan su Telegram ba su da kayi joining, idan kai kana yi, to za a nuno maka wane ma yayi joining, wane ma yayi joining, wane ma yayi joining. To wallahi yanzu ba wai matasa ba ne can zalla. In dai joining din da ake na yanzu yawanci saboda wannan swap tap ko tap swap din ne, da kuma wannan dangwale dangwalen da ake na mining ne. To gaskiyar magana ba matasa ba ne zalla, dan na ga dattawa da yawa sun shiga Telegram, kuma da ba sa yi, kuma a 'yan kwanakin nan ne sai da ta fashe. Balle iyayenmu mata. Iyayen san wa man taraka bati siddan sun shigo da yawa wannan sabgar. So don haka zan so na ɗan yi waiwaye kaɗan adon tafiya akan abin da yake da alaƙa da crypto ɗin gaba ɗaya kafin mu shiga ɓangarorinsa daban-daban. Kamar yadda na bayani, salon da zan ɗauka ni a cikin wannan, bayan na yi bincike na raba harkan nan gida biyu. Akwai abin da haramun ne kai tsaye, babu wata tattaunawa a kai, da kuma dalilansa. Akwai abin da zai iya zama halal a yanzu bisa abin da ya bayyana, zai iya zama halal mutukar ya cika wasu sharuɗa, wanda insha Allah za mu yi bayanin su. To amma kafin mu je ga wannan, ina aka faro? Menene crypto? Kuɗi ne? Kadara ce? Lamba ce? Ƙarya ne? Yaudara ce? Babu. Wannan yana da muhimmanci a ce mun tattauna a kai, mun sani. Na farko, wannan crypto nau'i ne na kuɗi ko kadara ko abu mai kima, amma tunda sun ba shi sunan cryptocurrency, wanda yawanci abin da ya fi aka fi mu'amala da shi kenan, kuma yawanci akan kira shi ma a matsayin coin, ma'ana wani kwabo ko tsaba ko wani sisi ko taro ko ahu, amma dai na gaibu. An gane ko? To wanda kuma ake amfani da shi ko aka yi introducing ɗinsa a matsayin wani sabon salo na mu'amala da kuɗi. Harkar kuɗi ta bi matakai wajen guda huɗu, yanzu mun shigo kusan na biyar. Mataki na farko, idan za a yi cinikayya da abin da aka saba shine trade by barter, abin da ake cewa muƙayada, ko kuma a yaren Turanci ana ce masa, a yaren Hausa ana ce masa ban gishiri in baka manda, ba na hatsi in baka akuya, ba ni yadi na baka tunkiya. Yawanci da abin da ake kenan, babu kuɗi, kowa zai kawo abinsa mai kima sai a yi musanyo. Mataki na biyu, sai aka shiga matakin da ake amfani da zinare da azurfa a matsayin abin farashi. Duk abin da kake so za ka ba da zinare da azurfa sai a baka shi, kai kuma in ka ba da adadi sai a baka iya abin da kake buƙata. Sai mataki na uku, sai aka shiga matakin kuɗi na tsaba, wanda ake bubbuga kuɗi a kansa, wanda shi ma yana da alaƙa da nau'i na farko. Nau'i na biyu shine na kuɗin azurfa, na kuɗin zinare da azurfa, amma yanzu wannan ana buga shi ne da ƙarfe. So yana wakiltar asalin wancan ɗin ne saboda a daina yawo da azurfa ta asali. To sai mataki na huɗu shine kuɗi na takarda, irin wannan paper currency ɗin, wanda ita a karan kanta ba ta da kima. Yanzu da za ka zo da won na ƙasar Koriya, in ka zo da shi nan, yana kana da guda miliyan 1 a aljihunka, sai ka kwana da yunwa a Abuja nan. Na tabbatar babu mai restaurant ɗin da zai karɓi wannan kuɗin. Wataƙila sai dai idan ka je zone wajen yan canji, in sun canja maka su karɓa. So yana ba shi da kima a karan kansa, amma ana ba shi kima a ƙasar da ake ta'amuli da shi ga hukuma. Hakanan kuma sauran ƙasashe da suka yadda su yi mu'amala da wannan ƙasar, su ma suna amfani da shi. To sai nau'i Na ƙarshe a cikin nau'in kuɗi kafin na yanzu da za mu shiga na biyar shine digital currency, kuɗi wanda yake na lamba, wanda yake shine kuɗin da yake cikin akawun ɗinka, kuɗin da yake cikin akawun ɗinka, wanda shi wannan yana wakiltar kuɗi ne na takarda, domin babu bambanci tsakanin kuɗinka da yake na takarda 100,000, bunch ɗaya na dubu dubu, da kuma lambar 100,000 da aka tura maka, ko ba haka ba? Idan ka je supermarket kai siyayya, za su tambaye ka wanne kake so, za ka ba su cash ne su lissafa, ko za ka ba da kati ne su cire, ko kuma kana da wannan smart chips ɗin da ka kara a cire. Duk abin da kai su ba damuwar su ba ne, duk ɗaya ne. To sai wannan sabon da ya shigo, shi kuma ɗori ne akan wancan, shi kuma shi ne ake cewa virtual currency. Ba ka ganin sa, kuma ba wai lamba ba ce, ba lamba ba ce, an gina shi akan wani tsarin wata fasaha ne wacce ake ce mata blockchain, blockchain technology, wanda wannan ɗaya daga cikin disruptive technologies ne na zamani da suka shigo. Abin da yasa kuma ake kiransu disruptive, su suna challenge status quo ne. Abin da aka saba na da, yanzu su ba da shi suke mu'amala ba. Sun zo da wani tsari da za a dinga mu'amala direct P2P, peer to peer, ni da kai, ba tare da an samu intermediary ba, ba sai an samu mai shiga tsakani ba. Yanzu ku duba, idan ka tura min ₦10,000 daga akawun ɗinka zuwa akawun ɗina, ka san mutum ma'aikatu nawa ne suka ga wannan transaction ɗin? Ka tabbatar Central Bank ta gani, bankin ka sun gani, banki na sun gani. Idan kuɗin yana da yawa, ya kai miliyoyi, watakila ya reporting kansa EFCC ko ICPC ko NFIU. Kai tsaye wannan zai yi reporting cewa an yi wannan transaction ɗin. To su masu crypto sun zo da shi ne a tsarin da ba ma sai an yi wannan reporting ɗin ba, babu wanda zai ga abin da aka yi, ƙato da ƙato ne. To don haka sai aka zo da wannan tsari, aka zo da nau'in wannan kuɗi. Wannan kuɗi wanda ya zo da shi, wanda ya fara ƙirƙiro shi a shekarar 2009, ana ce mishi Satoshi Nakamoto. Wannan Satoshi Nakamoto ɗin kusan ana magana cewa shi ya fara kawo shi a shekarar 2007 ya fara, amma bai fito ba sai 2009. Wanda wannan sunan da dama daga cikin masu bincike suka ce suna ne kawai na gangan, sunan boko ne. A Hausa in za mu kira sunan ma iya cewa suna ne na boko. Kun san boko ko? In an ce boko, abin da ba na hakika ba, ba na gaskiya ba, kamar yadda ake cewa amaryar boko, ake cewa karatun boko, ma'ana karatun da ba na gaske ba. Na Muhammadiya shine na gaske, amma wannan na bature na boko ne. To haka shi ma wannan suna na Satoshi Nakamoto suna ne na boko, ba na hakika ba ne. Lokacin da ya zo ya fara yi, kuɗinsa a ƙimarsa a 2010 da aka fara, na farko da aka fara, ƙimarsa da ya shigo, ko kuma a yaren yanzu lokacin da ya fashe, lokacin da Bitcoin shine coin na farko da aka fara yi, lokacin da ya fashe ya fito a matsayin santi ne, bai wuce santi 3 ba. Santi 3 nan yanzu a kwabo ne irin na ƙasar America. Santi 100 shine yake yin dala 1. To bai wuce ka ce kwabo 3 ba a lokacin da ya fito. Kafin 2011 ya zama santi 96. Da aka motsa kaɗan zuwa 2011 ɗin, da ya yi wata yunƙura daga ƙasa da dala 1 sai da ya kai dala 17. Daga ƙasa da dala 1, abin da kake siya 1,000, sai da ya koma 17,000. Kaga ko naira ba ta yi wannan tashi, ba ta yi wannan lalacewar ba, ko ba haka ba? Har yanzu maganar da ake naira 1,000 daidai take da naira 100 a shekara 10. To tsakanin February da June, a wata 4, sai da Bitcoin ya kai dala 17. Ana nan kuma Disamba na shekarar bata yi ba sai da dala 3. Daga 17, daga ƙasa da ɗaya ya dawo 17, daga 17 ya dawo nawa? Dala 1. Ku kula da fluctuation ɗin da yake yi. Ba a jima ba 2017 sai ga Bitcoin ya zama kuɗi, ya wuce dala 1,000 a 2017. Ana mamaki, da 2020 ta yi sai gashi ya zama 5,000.
Ana ta mamaki, kafin 2021 sai da Bitcoin mai B, ba V na yanzu ba, mai B, Bitcoin ƙwaya ɗaya sai da ya kai 46,000 a dala, ba a naira ba. A February 2021, 2021 kenan, by November 2021 sai da ya tafi dala 65,000. Ina tuna wannan lokacin da na yi lecture a kai kenan. Da na ƙara yin lecture a kai a October 2022, abun mamaki, ya rikito. Yadda ka ji crypto ya rufto, to kuma ya rufto. Daga 65 sai gashi daga dala 65,000 ya dawo dala dubu nawa? 20,000.
A 2021.
A 2022, last year 2023, sai ya rikito ya dawo dala dubu, sai ya daga ya ninka ya dawo dala 45,000. Yanzu a yau, a ɗazu, ka san za ka adar sai kana bayani da lokacin, saboda zai iya rikice, zai iya ruftowa a kowane lokaci. Da na duba shi a yau 25 ga watan Mayu 2024 da ƙarfe 5 da minti 7, yana kan dala 68,201 da kwabo 40 ko da santi 40. Wannan kuɗin ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. A yanzu equivalent ɗin wannan kuɗin ya kai naira miliyan 100,494,762 da kwabo 90. Miliyan 100. A lokacin da ka ɗan dangwala a 2009, shekara 15 da ta wuce, ka ɗan dangwala ko guda ɗaya ka samu ka manta da shi, a yanzu kai ma ka zama miloniya. Za ka iya shiga Godaf Estate ka zaɓa ka darje, ko ka shiga Brennan Hamas ka zaɓa ka darje. An gane ko? Wannan gabatarwar tana da muhimmanci domin mu gane inda aka taho. Don haka waɗannan da aka ɗaure da igiyar zato, ku dinga ba su uzuri idan za ku iya ba su uzuri idan kun fahimci wannan abu. Ga inda aka taho shekara 15 ana kallon duk wanda yake dangwalawa maras aikin yi. To amma fa a yanzu wanda yake da Bitcoin guda 100, in dai kana da Bitcoin guda 100, to fa sai inda kake so a Abuja za ka zauna. Sai ka zaɓa, in Guzafe ne ka je Guzafe, in Maitama ce ka je Maitama, in Asokoro ne, in ma akwai inda ya fi nan area su Aso Drive ɗin nan, in dai farar hula ne zai zauna. In dai farar hula ne banda na ɓangaren su shugaban ƙasa, to za ka iya zaɓa ka darje, saboda manya-manyan kuɗaɗe ne. Daga nan sai aka ci gaba da sabon coin suka dinga bujurowa kala-kala. As of yau, ƙididdigar harkar coins da ake da su a duniya ta nuna cewa akwai coins daban-daban guda 22,932 waɗanda suna nan da different sunayensu. Amma dai mafiya shahara daga ciki, kamar yadda na ambata, akwai shi Bitcoin ɗin, akwai su Ethereum, akwai su Litecoin, akwai Ripple, akwai Solana, akwai Doge ko akwai kuma shi wannan wanda ya fashe na kwana-kwanan nan, Notcoin. Ga kuma wanda ake ta igiyar zato akai, ana ta dangwale-dangwale, Ice. An yi Ice ko an yi Ice, kace an yi wanne ne? An yi Sidra ma, akwai Sidra ma, ya ce mun akwai Sidra. Sannan akwai wani ma.
A 10.
Suna da yawa, na ce muku 20,000 da wani abu ne. So iya wanda ka sani kawai su ka sani. Akwai kuma shi fa da har yanzu bai fashe ba, ana jiran fashewarsa. Ni ma an yi mun alkawari a Pi ɗin ne da aka yi Malam Daurawa alkawarin jirgi. Wallahi ni ma da na yi lakca a 2022 ne, ina ga lokacin ana jiran fashewar nan, akwai wanda ya ɗaga hannu da ya ji daɗi. Na ce ni dai a lokacin ban ga haramcin wannan dangwala Pi ɗin, ban ga haramci ba a iya wannan lokacin. Ya ɗaga hannu ya ce, "Malam, mota za a siya mun irin ta sarakunan nan, Prado." Prado ya ce za a siya mun. To ka gani ma in ta fashe, in an siya kuma zan karɓa, ko ba haka ba? To zumma ce ai in ya tashi daga wajen sa ya dawo wajena, ni ya zama halal.
An gane ko? In ya tashi daga wajensa ya dawo wajena, ya zama halal. Almuhim, waɗannan su ne a gurguje. Wannan shine yadda crypto ya taho kuma aka kirowa. Abin da yake da muhimmanci a ciki shine, menene hukuncin crypto? Wannan ita ce tambayar da ake ta fama da ita tsakankanin malamai na duniya, ba ma magana ta malaman Najeriya ba. Wannan amsa wannan tambayar, akwai maganganun malamai manya-manya guda uku. Magana ta farko, waɗanda kai tsaye da suka dube shi suka ce haramun ne. Magana ta biyu, waɗanda suka dubi crypto gaba ɗaya suka ce wannan abun to ai halal ne. Magana ta uku, waɗanda suka dube shi suka duba suka duba suka ce gaskiya dai ba su gane ba, su dai sun dakata, ba su ce komai ba, kuma su ba za su yi ba. Su dai ba za su yi ba, ba su ce haram ba ne, ba su ce halal ba ne, amma dai sun dakata akan ka'idar shari'a. Bai kamata ka yi aikata wani abu na shari'a ba face ka san hukuncin wannan abu. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Don haka su suka yi tawakkufi. To daga nan yanzu, daga nan sai mu duba dalilai na maganganun kowanne ɓangare. Menene madogarar waɗannan ɓangarori guda uku? Magana ta farko, akwai malamai da dama da suka faɗe ta, wanda suka ce halal ne. Ina ga ita na ambata a matsayin ta biyu ko? To ita ce mu ɗauke ta a matsayin magana ta farko dangane da halacci. Wanda suka ba da fatawar halacci, akwai majalisar koli ta al'amuran addini da ke ƙasar Dubai, wacce ake cewa UAE Supreme Council for Islamic Affairs, wanda wannan majalisa ta yi fatawa ta ce ita tana ganin harkar crypto halal ne. Suka ce su halal ne. Sai kuma akwai wannan hukumar fatawa ta arewacin Amurka ta malamai, majalisar malamai ta arewacin Amurka, su ma sun ba da fatawar cewa wannan al'amari shi ma halal ne. Dalilinsu suka ce ai al'asulu fil ashiya'il ibaha, wanda wannan dalili yana da ƙarfi sosai a ƙa'ida ta shari'a. Kamar yadda koyaushe malamai suke maimaitawa, duk abin da mu'amala ne ba ibada ba ne, asalinsa halal ne. Duk abin da ibada ne, asalinsa haram ne. Idan ka zo da ibada sabuwa, sai a tambaye ka ina dalilinka. Amma idan ka zo da mu'amala sabuwa, ba a tambaye ka dalili, sai dai a baka dalili na karkai. Ba a cewa ina dalilin yi, sai dai a bada dalilin karkai. Menene dalilin karkai? Shine haramci kenan. So da suka faɗi wannan fatawa, ya zama shine position ɗinsu. Suka ce ai al'asulu fil ashiya al'ibaha, ba su ga wani abu da ya haramta a ciki ba. Sun bincika, sun bincika, sun ga mu'amala ce wacce take tana nan ana yin ta dama a fili. Yanzu kawai abin da aka yi, an saka ya ne, an mayar da ita cikin wani tsari na zamani. Shi kuma zamani kadai ba shi yake canja abu ba. Idan ka duba yanzu wannan masallacin da muke sallah a ciki, da kafet da saman an sa wani abu mai kyalli-kyalli, da fankokin da ake sallah da su, da tiles da yake da shi, shekara 250 an yi sallah a irin wannan wajen? To amma yanzu gashi ana yi. Kaga zamani ne ya zo da abu. So gashi yanzu muna karatu a nan, ana ɗauka live streaming ana yaɗawa. Zamani ne ya zo da shi. Sai ka ce yanzu yaɗa karatun nan ta wannan hanyar, sai ka ce haram ne? Me hukuncinsa? In dai ya halatta a yaɗa waɗanda suke zaune a nan su ji, to kuma idan akwai hanyar da za a kai wannan nesa su saurara, watakila ma sai su fi na kusa ji. Yanzu haka na tabbatar akwai wani yana nan ko a Kano ko a Maiduguri ko a Sokoto yana kallon wannan maganar da muke yi, watakila ya fi waɗannan da suke tattaunawa akan abin saurara, ko ba haka ba? So don haka ba dalilin zamani ba shi zai haramta ba. Sai aka ce to ai akwai wasu abubuwa na haramci a ciki, akwai wasu abubuwa na haramci a cikin harkar kiripto. Suka ce to ai dama su haram ne, wannan abin na haramci dama haram ne ai.
A idan ka ciro shi daga cikin crypto ka dawo da shi fili, automatically ya zama haram. Misali, za a baka dama ka yi kasuwanci, a ranta maka kuɗi da riba. In kai kasuwanci sai ka dawo da kuɗin da interest a ciki. Suka ce to wannan ai ba haramta crypto yayi ba. Kuna ganewa? Wannan bai haramta crypto ba. Dama shi ai asali ko a waje aka fito da shi a fili aka yi, ai haramun ne. Wanda wannan shine matsayinsu. Kuma suka ce shi wannan abun ma ai kadara ne, shi crypto din, because ɗaya daga cikin maganganun da za mu yi shine shin kuɗi ne shi ko kadara ne? Suka ce wannan abun kadara ne, tunda wasu suka ce a ba ma kadara ba ne, kuɗi ne. Kuɗi kuma ba lalle sai an yadda da shi ba, ba sai gwamnati ta yadda da shi ba. In kai da za a baka ka yadda, ni ma na yadda, illa an takuna tijaratan an taradu minkum. Duk ɗan crypto ya yadda da shi. Wani zai ce to ai ba a yadda da shi ba. A kai ne baka yadda da shi ba. Su ɗan crypto suna jin yaren juna. Da ba a yadda da shi ba, waɗanda ta fashe ɗin nan fa ba account ɗinsu ta fashe ba. Ban san ko kun sani ba.
Na.
Waɗanda ta fashe ba account ɗinsu ta fashe ba.
Ana ta fashe.
A cikin points ɗin da suka tara su aka yi burning. Wannan yare ne na 'yan crypto, ku yi haƙuri, sun koya mun.
Na.
Su aka yi burning. Da aka yi burning ɗinsu sai aka rage musu daraja, wanda yake misali da point miliyan 1, sai a cire zero guda biyar a miliyan. Idan ka cire zero guda huɗu ya zama nawa kenan? Ya zama 100.
100.
Sai a barka da 100. Ya koma yanzu kana da coin guda 100. To wannan coin 100 ɗin idan ya fito misali a kima kowanne guda ɗaya aka ba shi kima ta dala 1 ma kaɗai, dala 1 so 100 nawa kenan? Nawa ce dala 100 yanzu a canjin Najeriya? Kusan magana kake ta 150,000. Ka gane ko? To wannan guda 10n da aka bawa wanda yake Notcoin, sakamakon points ɗin da ya tara tirin masu yawa lokacin da ya ta dangwale-dangwale, to sai aka bashi waɗannan. Da aka bashi yanzu sai ya tafi kasuwar da aka yi listing. Ban san exchanger, a wace exchanger aka cire Notcoin? Yana Binance na me ce? 5x. To in ban faɗi sunan daidai ba, ku kun gane dai, suna faɗa, za ku je yadda suke faɗa, ban riƙe sunan ba. So misali ita wannan exchange, mu ɗauka an yi listing ɗinta a Binance. Akan Binance, kasuwa ce Binance. Da aka kawo wannan guda 100 na Notcoin da aka bashi, a take zai sake su ya tallata a kasuwa, ya ce akwai mai buƙata, akwai wanda sun yarda da shi, kuɗi ne da yawa, za su saki, za su ce eh suna buƙata, nawa za ka siyar? Sai ce zai siyar a kaza. A take sai su bashi. Yana da damar ya yi P2P, yana da damar ya tafi ya yi ne ya siyar akan exchanger. Idan ya yi exchanger, misali zai koma ya siyar da USDT ne, zai converting ɗin shi into USDT. A take za a bashi USDT shi guda 100, a jefa masa a cikin wallet ɗinsa. Daga nan yana da damar ya yi P2P, ya siyar da USDT sa ko ga wani ɗan kasuwa a China ko wani wanda yake buƙatar dola a nan Najeriya. A take ya crediting account ɗinsa, yana gani shi kuma sai ya sakar masa coin ɗin. Wannan ma yaren su ne, in ba a yaren kake ba ba za ka gane ba. A take in ya sakar masa a can a wallet ko shi kuma in ya ji kuɗin ya sauka a account ɗinsa na lamba, that is digital, shi kuma sai ya sakar masa coin a virtual.
Point.
Kuna gane karatun?
Eh.
In ba a ciki kake ba, ba za ka gane wani language ba. Amma dai su wanda suke yi din, musamman sababbin shigowa, saboda su nake wannan bayanin. Tsofaffin harka wannan bayanin abin da suka sani ne kaɗan ma nake yi, kaɗan suka tsakura mu nake gaya muku. Amma sababbin shigowa su gane yadda abin yake. In kuma mun yi gaba, su waɗanda suke tsofaffi wajen bayanin hukunci a nan ne za mu ɗauke su mu tafi da su insha Allah. So lokacin da aka yi exchanging, aka ce, suka ce kuɗi ne, kuma wanda suke so a yau duk crypto ɗin da aka yi listing ɗin shi a any exchanger, za ka iya converting ɗin shi into USDT ko ba za ka iya ba? Ko USDC ko DAI, DIA ko DAI yake, ya sunan shi? DAI ko? Yawwa, wannan babba ne. Kamar so kusa saboda in nan kuskure ka dinga gyarawa, ko ba haka ba? Yawwa, ai na gaya muku a wajen su na ɗauki darasi. Na jima ina karatu aka koya min, to amma karatun dare ɗaya ne, bai fi kwana uku huɗu na fara darasin ba, don haka ba zai na zama ƙwararre ba. Amma dai ku da ba ku sani ba za ku ɗauka kamar ni ma ƙwararre ne a ciki. To iya kaɗan suka tsakura min na gane dan na fahimci hukunci insha Allah.
Na.
So Duk lokacin da kake da coin, in dai an yi listing din shi a exchanger, an yadda da shi, to fa idan kana buƙatar kuɗi za a baka. Kana neman shi, kana ɗaga shi a value nsa na lokacin, za a siya kuma za a baka USDT. Ita kuwa USDT babu wanda yake tantamar cewa ma dola ce. Da USDT da domiciliary account babu bambanci, saboda is one to one, one to one. Yadda dala ɗaya take a cikin domiciliary account ɗinka, dollar account ɗinka, to haka USDT take a wallet ɗinka na crypto. Ba su da bambanci, kamar yadda za mu zo mu yi bayani a gaba insha Allah. Wannan ɓangaren waɗanda suka ce halal kenan. Kun ga su ma suna da hujjojinsu, ko ba haka ba? Sai mu je ɓangaren waɗanda suka ce haramun ne. Suka ce wannan mu'amalar ba ta haramta ba bayan sun yi duba a kanta. Daga cikin majalis da suka ba da wannan fatawa, akwai malamai da dama da suka yi fatawar, but amma a ƙa'ida ta shari'a a yanzu a zamanance, alfatawar jama'iyya ta fi ƙarfi, tana da more weight than alfatawa alfardiya, individual fatwa. Wannan is a collective fatwa. Malamai ne suke haɗuwa a tattauna, a yi brainstorming, a sha shayi, a tashi, a koma, a ƙara dawowa, a yi ta tattaunawa, a gayyato expert. In ba a fahimta ba, a nemo irin su malamin nan ɗan crypto ya yi bayani sosai sosai, a ce masu to ya abun yake, da me yake kama, a ta bugawa, sannan a ƙarshe a ba da hukunci. To shi yasa wannan tafi wai, shi yasa nake concentrating a kanta. Daga cikin wanda suka ba da a fatawa akwai Lajnatul Fatwa ta al-Ittihadul Alami li Ulama'il Muslimin, ƙarƙashin jagorancin babban malami kuma masanin tattalin arzikin musulunci, a wanda ɗaya ne daga cikin mashahuran malamai da suka san hada-hadar kuɗi a wannan zamanin a mataki na duniya. Wani babban malami ne ɗan ƙasar Iraki, ana ce mashi Sheikh Ali, Sheikh Dr. Ali Qaradawi. Wannan babban malami shi yake jagorantar wannan majalisa. Kuma a cikin fatawarsa, fatawar da suka fitar baya bayan nan, su ma dai sun ce gaskiyar magana wannan sabgar ta Bitcoin, ta Ta crypto akwai matsala a ciki.
Crypto.
Don haka su dai gaskiya suna ganin a ƙyale ta, haramci a iya yanzu dai.
Na'am.
Idan a gaba sun fahimci halacci, to a iya zuwa a ɗauke ta. Banda su akwai Darul Ifta al-Misriya, wanda kusan tun shekara ya kai 7 ko 8 su ma sun yi fatawa a kai a cikan cewa wannan al'amari shi ma haramun ne. Sannan akwai Almajalisul A'la li Shu'unid Diniya na Turkey, na ƙasar Turkiya, wannan na ƙasar Misira ne, su ma sun yi fatawar cewa bai yi ba. Wancan kuma suna ƙasar, suna Qatar, ita ce abin nan da ƙungiyar da babban malami marigayi a Sheikh Yusuf al-Qaradawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya assasa. To dukkanin bayan sun tattauna da expert da yawa, su ma suka tafi akan cewa wannan abun haramun ne. Menene dalilin su? Dalilin suka ce shi fa wannan abun su ba su gama ganewa ba, kuɗi ne ko kadara ne?
Na'am.
Idan kuɗi ne, na wace ƙasa ne?
Gaskiya ne.
Idan kadara ce, kayan noma ce, fili ne, an gane?
Na'am.
Fili ne, mota ce, menene shi a cikin kadarar? A'a, wani intellectual property ne. Akwai abubuwan da ba a ganin sa amma kadara ce. Misali copyright. Na buga littafi, misali ina da littafi akan rabon gado, kamar shekara 4 ko 5 haka na buga shi. To wannan littafin idan wani yana so ya buga shi ya samu kuɗi a kai, to fa zan iya siyar masa damar ya ci gaba da yi. Kaga yanzu kadara ta ce, damar bugawar abu ne da ba a ganin sa, intellectual property ne. To shi crypto wanne irin property ne? Wace irin kadara ce? Suka ce ba wata kadara, kawai lambobi ne aka harhaɗa, aka harhaɗa, aka yi wani abu. Shi in ya rufe lokaci ɗaya fa, shikenan an ka rasa shi.
Na'am.
Na biyu suka ce ba shi da alhaka da wata kadara a fili, wanda ka'idar shari'a duk sanda za a yi wata mu'amala sai ya zama akwai wata kadara da za a yi musanyanta. Na uku suka ce akwai rashin sani a abin da ake cewa algharar, wanda algharar kuma haramun ne a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce wanda Imamu Abu Huraira ya fitar da shi radiyallahu anhu, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il gharar. To sai ka je gaba sai suka je gaba suka ce banda wannan, shi kansa wannan crypto din akwai speculation a ciki da yawa. Me ake cewa speculation? Kawai rashin tabbas. A Dinga ɗaga wani abu lokaci ɗaya kawai ya ɗaga ya sama. Ka duba yadda dai ya dinga tashi daga 60,000 yana dawa 20,000, daga 40,000 ya koma 60,000 da wani abu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda idan kana da shi ko dai ka ci ƙazamar riba ko kuma ka yi gagarumar asara.
Ƙwarai kuwa.
To don haka suka ce wannan abun akwai garari mai ƙarfi a cikinsa, don haka bai halatta ba. Daga nan suka ce ai babu ma ƙasar da take kulawa da shi, ba kuɗin kowace ƙasa ba ne. Hasali ma sun gano, kamar yadda su ma kuma masu shi dama ba su ɓoye ba, suka ce ba ma a so ka san ko cewa wa yake kula da shi.
To.
Cewa suka yi ba ma wanda yake kula da shi, wanda dai wannan magana ce sai dai ta zo ta wuce ta bayan kunnen mu, don tabbas akwai masu kulawa da shi, kawai dai ba su bayyana ba ne.
Na'am.
Suka ce kuma ana amfani da shi wajen gudanar da ayyukan ta'addanci. Manya-manyan ayyukan ta'addanci idan za a gudanar da su, money laundering da za a yi, ai ana ganewa a take, za a yi tracing transaction. To wannan is untraceable transaction, ba za ka taɓa ganin sawu ba, ba yadda za a yi ka bi. Haka masu cinikayyar manya-manyan miyagun ƙwayoyi yanzu sun bar maganar dola da tafiya da kuɗaɗe ana bibiyar su, cikin sauƙi ta Bitcoin za su yi, kuma in suka tura ko nawa ne babu limit, sannan ba limit na transaction. Ko a Najeriya wani yana gaya min yanzu masu ɗan karɓar hasafi, bari yi amfani da yaren da ake amfani da shi, ɗan alherin ofisin nan, a ɗan ga mutum yawa ɗan kickback, kun gane su ko? To na abubuwan da ake karɓa musamman a nan Abuja da yake manya-manya ne, tunda aka yi wani case aka sa wani kyamara aka nuno shi ana ɗan bashi wannan abun, kuma abun ya zo ta yawo, to ba a ji daɗi ba, sai suka ce to yanzu dole ma sun daina. Da naira ake bayarwa asali, to sai ya zama naira ana ganewa, sai aka koma ba da dola, sai aka koma tura account. To account sai aka gano ana tracing. Duk lokacin da office suka zo aka buɗe account ɗinka, sai a ga ai ga kuɗi yayi ta shigowa rana kaza, randa kai approving kaza, rana kaza kuɗi ya shiga, sai a fara binciken ka. To sai aka daina, sai ake karɓan dola. Komai yawan kuɗin za a ce ka je ka canza fo converting, in ka kawo shi shikenan, ko nawa ne mai shi dola, ko da faɗuwa ba damuwa, kawai kawo, saboda ba guminsa ya samu ba. To wani yake ce min yanzu sun gano dolar ma gudun kar a samu matsala, sai kawai ya buɗe wallet ya ce kawai tura masa USDT peer to peer, kawai sai a wulla USDT a wallet, shikenan. Shi kuma daga nan sai ya nemi 'yan kasuwa a China, sai ya wulla musu USDT, su kuma sai su jefa masa kuɗinsa a account ɗinsa. Kaga daga can wani ɗan kasuwa ne ya jefa masa kuɗi, ba wanda zai iya tracing transaction ɗinsa. Kaga ko mu a nan ana ayyukan cin hanci da rashawa, duk da ba mu sani ba watakila ko 'yan waɗannan masu bindigogin ko su ma ana turo musu kuɗin ta crypto. Don haka dai suka ce wannan kaɗan daga cikin dalilan da ya sa suka haramta shi kenan, wanda waɗanda suka haramta sun ba da amsa akan wasu daga cikin waɗannan amsoshin, wanda kuma amsar tasu tana wasu akwai validity a ciki. Don haka zan so na ishara zuwa gare su. Na farko suka ce abin da yake da alaka da cewa kuɗi ne ko ba kuɗi ba, su suka ce wannan abin ba kuɗi ba ne. A takyifinsu suka ce kadara ne, kadara ce wacce take da kima, ana shan wahala a samo ta. Suka kuma ba da misali da sauran kadarori. Akwai abu da yawa da da ba ɗauke shi komai ba, yanzu irin su lithium ɗin nan, irin su sukuza da ake haƙowa, da an san kimarsa? Na'am, ba san kimarsa ba, amma daga baya da aka gano kimarsa ya yi daraja. Yanzu ka duba zoɓo, kun gane zoɓo ko? Mu da kawai ɗan jikawa ake ana sha, amma yanzu da aka gano ana magunguna da shi da babu ga da ke daraja ba. Ka dubi goruba, goruba za ka ganta gata nan sai an cika buhu, sai an cika buhu za ka ga cewa kuɗin ta ɗan ƙarami, ɗan kaɗan ne a da, saboda ba abin da ake da ita in ba gurgura ba, sai an yi wannan ne a yi biri da ita. Kun san biri? Wannan ɓawon nata da ake ɓarewa. So amma yanzu da aka gano cewa ana shayi da ita kuma tana magani da yawa, kuma ana exporting ɗinta, ana zuwa ƙasar waje da ita, ba ta yi daraja ba. Da haka suka ce shi daraja ɗin ya danganta inda su waɗanda suke siya sun yadda abu mai daraja suke siya. Don haka batun a ce ba kuɗi ba ne ko ba kadara ba ne, kadara ce wacce ba a ganin ta, kuma su sun yadda kuma akwai ta tabbas. Saboda idan aka turo maka ita Za ka gani. Idan ka siyi Notcoin guda 10 a wajen malam, sai turo maka wallet ɗinka, in ka buɗe za ka gani ko ba za ka gani ba?
Za ka gani.
Na'am, za ka gani. To tunda za ka gani shikenan. Kamar yanzu ka siyi katin MTN ne, ka ba da ₦10,000 ka ce a turo maka kati, za ka ganta? Amma ina kake? Idan ka sa a wayarka za ka zo kai ta magana, kaga ta maka amfani. To haka shi ma ne crypto, idan aka turo masa a wallet ɗinsa ya ji cewa yanzu ga wani coin guda 10, to ya san cewa yana da kuɗi, yana da kadara, kuma duk lokacin da wata buƙata ta same shi a take zai yi liquidating ɗinta. In fact, liquidation ɗin kuɗin da yake wallet ɗinka, in dai kana so ka siyar, ina ga wahalar sama, wahalar ka yi transfer kuɗi daga wayarka ya fi wahala, in ji wani ko da siyar da coin ɗinka na wallet a price ɗin da yake a take da ka yi transfer, wanne fi wahala? Na'am, transfer ya fi wahala suka ce, haka ne? Kaga kenan ba ma wahala, a take duk lokacin da kake so idan kana da coin ɗinka a wallet ɗinka a take za ka iya turawa. Suka ce to wannan ba dalili ba ne da za a ce za a haramta wannan abun, tunda dai asalinsa kowa ya yarda halal ne. To yanzu kana buƙatar sai ka kawo dalili mai ƙarfi kafin ka haramta shi. Dalilin cewa kuma ana ayyukan ta'addanci da shi, suka ce to ai ita ma nerar da dalar da riyal ɗin da won ɗin da ringgit da dirham da dinar da sauran kuɗaɗen ƙasashe daban-daban ba wanda ba ayyukan ta'addanci da shi, dan me sai shi crypto kaɗai za a yi? Dalili na uku suka ce da aka ce regulators ba sa regulating, so wannan ba sharaɗi ba ne na shari'a, baya daga cikin sharaɗi na shari'a. Ko Imam Malik cewa ya abin da idan da za a ɗauki takardar tsire mutane su yadda cewa wannan takardar tsiren kuɗi ce, to ta zama kuɗi. To tun da 'yan crypto sun yadda cewa wannan coin ɗin da idan wane ya sakar maka, wane ya sakar maka, in ya shiga wallet ɗinka ka tabbatar da kayi hauzi kuma ba zai taɓa ɓata ba mutukar ba kai ka manta password ɗinka ba. To don haka su ma wannan abun ai sun aminta da cewa kuɗi ne a tsakankaninsu. Amma kai da baka yadda kuɗi ba ne, kai ne baka yadda akan cewa kuɗi ba ne, kuma shine ba shi da halacci a wajenka. Aka ƙara yin gaba suka ce dalili na cewa akwai garar a ciki. Suka ce to ai garar dama da sauran abubuwan da suke na haramci dama ko a mu'amala ta waje suka shiga dama suna haramta shi, don haka shi ma crypto in garar ya shiga ya haramta. Don haka wannan ita ce amsar da suka bayar. To sai na uku, ɓangaren malamai na uku wanda suka shiru suka tsaya, suka ce gaskiyar magana su ba su gama gane wannan al'amari ba, ba su gama gane cewa shi kuɗi ne a bashi hukuncin mu'amalar kuɗi da kuɗi, ko kuma kadara ce a bata mu'amalar kadara da kuɗi, ko kuma kadara da kadara. Don haka suka ce har yanzu ba su gama ganewa ba, su sun yi shiru, sun yi tawakkufi, ba su da hukunci a kai. Wanda da dama daga cikin malamai wannan ce matsayarsu. Daga cikin majami'i na fatwa akwai babbar majalisar koli ta al'amuran fatawa ta hukumar ƙasashen duniya a wanda ake ce ma Islamic Fiqh Academy, wanda yake ƙoƙarin OIC, ƙasashen musulmi na duniya. Sun yi fatawa, sun taɓa yin taro ina ga a shekarar ko 2021 ko da 22 ban tunawa, da suka taru suka tattauna tsohon kwanaki, suka gayyaci masana suka zo suka musu bayani. Ƙarshe suka ce har yanzu wannan abun gaskiya ba za mu iya cire fatawa a kai ba, a je dai a ƙara nazari kuma a ƙara sauraro, saboda har yanzu bai gama bayyana hakikaninsa ba. Ba sa so su yi fatawar haramci daga baya ya bayyana halal ne, kuma ba sa so su yi fatawar haramci daga baya haramci, halacci daga baya bayyana haram ne. Don haka suka ce a ɗan ƙara jinkirtawa, sabon abu ne, yadda abubuwan suke ƙara shigowa sababbi, mining ɗin ake yin sa kala-kala, coin ɗin ake yin su da dalilai daban-daban, a dai ɗan ƙara jira a ga menene matsayar a kai kafin a ce za a yi hukunci a kai. Don haka su ma a iya sani na ban bibiye su ba, ban sani ba ko baya bayan nan sun fitar da fatawa a kai, amma tabbas a shekarar 2000 ko da 21 ko da 22 su ma sun yi riko da wannan matsaya cewa har yanzu wannan abin ba a gama fahimtarsa ba. Don haka a saurara, a jinkirta, a ga lokacin da za a samu gamsasshiya ko gamammiyar fahimta, Sai a ga yadda za a ba shi hukunci. A nan gida Najeriya kuma malamanmu kusan sun bi wannan sahun. A matakin Najeriya dai babu wata hukuma ta fatawa ko wani majalisi na fatawa da aka yi aka ce wannan abun halal ne ko haram ne, sai dai fatawoyin malamai individual. Akwai masu haramtawa wanda, with due respect with them, most of them, most of wanda na ji da fatawar haramtawa ta kai tsaye ɗin nan, mafi yawa gaskiya ba su ma fahimci fikihun matsalar ba. Mafi yawa ba su gane ma yaya abun yake ba, ko daga tambayoyin da suke yi. Idan ka ji irin tambayoyin da ake yi, akwai abubuwan da ana mu'amala da su halal ne kuma suna da wannan matsalar da ake tattaunawa. Misali, idan aka ce ka gan shi yanzu, kai ka ga 100,000 da aka maka alert a wayarka, ka ganta? Na'am, ka ganta? Yadda a ina kake ganin 100,000 idan aka tura maka? Lambobi. To wannan na wallet, kai ne kake gani a wallet? Me a wallet, malam? Coin din ne ko lamba ce? Shi ma lamba ce? Na'am. O, ana ganin coin din kuma a gabanu kuma da lambar da sunan shi. Misali yanzu ka gani nan ma ko ne mai fatawa, ka farar da mu shi yanzu. Idan na si Notcoin, idan ka si Notcoin daga wajen wannan, idan ya tura maka sai ya shigo wallet ɗinka, kun yi P2P da shi, shi ya sakar, ya jefa account ɗinka, kai kuma za ka sakar masa, ya sakar maka, kai ka jefa kuɗin a account ɗinsa. To yana shiga kuɗin, idan ka tashi kai ne za ka gani "Your account has been credited", ko kuma za ka ga coin, Notcoin, alamarsa da kuma adadinsa?
Za ka ga adadin Notcoin da kuma
Alamarsa. To kaga ma kenan in haka ne wallet ma ta fi inbox da zaka gani na account ɗinka, ko ba haka ba? Saboda kawai lamba nan zaka gani, nan kuma har da hoton abun. So don haka idan ka ce wai dan ba a ganin sa ne, to ai kuɗin naira ma baka ganin ta, dola ma baka ganin ta, kuma abin da take yi a can haka wannan take yi. So don haka yawanci tambayoyin da suke yi waɗanda a kansu suke gina haramcin, gaskiyar magana, tare da girmamawa da dama daga cikin malumanmu, musamman dattawa dattawa, hakika ba su ma fahimci al'amarin ba. Ba kamar sauran fatawoyi na duniya da aka gina su akan dalilai da hujjoji ba. Yawanci kawai wasu tambayoyi ne waɗanda yawanci gaskiya ba su fahimci abin ba. Kuma kamar da muka ambata, ka'ida ce, alhukumu ala shay'i faru a tasawwurihi. Idan baka fahimci abu daidai ba, ba yadda za a yi ka bashi hukunci wanda yake na daidai.
Saura minti 10. Sun yi awa ɗaya.
Sai kuma waɗanda suke fuskantar haramci, wanda suke da fatawar halacci. Masu fatawar halacci, wasu da dama daga cikinsu su ma kawai bi suke yi saboda sun ga abin yayi yawa cewa kada a haramta, yana nan a asalinsa na halal, don haka kada a halatta. Na uku, a malumanmu na Najeriya akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin bambancewa, akwai wanda suka yi tawakkufi aslan, a afwan, wanda suka yi tawakkufi cewa su ma dai ba za su ce komai ba, wannan abun ba su gama fahimtar ya yake ba, don haka ku je ku tambayi waɗanda suke yi. A kafin Malam Daurawa ya ce a je a yi ta mining ɗin nan, na taɓa jin aka tambaye shi, ya ce kai ni ba ban gane wannan abun naku ba, ku je ku samu Dr. Bashir Aliyu Umar Alfurkan, shi na ji yana ba da fatawa, shi yake gane wannan abubuwan. Ni ban gane wani Bitcoin ba, ban gane wani Bitcoin, wani wane ne, wani wane ne. Ce ku je ku tambaye shi. Ya yi adalci ko bai yi ba?
Ya yi adalci.
Bai fahimta, bai gane ba, ko ba shi da lokacin da zai gane. Cases da yake gaban Malam Daurawa na sulhun aure kadai ba zai bari ya zauna ya saurare ka kana ta masa bayanin wallet, ya ce mai ce wallet, ka ce masa mining, ya ce menene mining, ka ce an yi airdrop, ya ce me airdrop, ka ce an ba da referral, ka samu reward din referral, ya ce me reward, ka ce ka yi staking, ya ce menene staking, ka ce ka yi swap, ya ce menene swap, ya ce ka yi option, ya ce menene option, ka ce ka yi forward, ya ce menene forward, ka ce ka yi spot trading, ya ce me spot trading, ka ce ka yi holding, ya ce menene holding. Ba shi da wannan lokacin.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara albarka a rayuwarsa.
Amin.
To kaga ya yi tawakkufi. Ni kuma na fi gamsuwa da wannan mazhabar ta ƙarshe, kuma a kanta zan gina bayanai na waɗanda za su biyo baya insha Allah. Crypto a matsayinsa na wannan sabon abin da ya shigo ya fi ƙarfin ka ce masa completely halal ko ka ce completely haram. Kamar Wuse Market ne.
Kasuwanci a Wuse Market halal ne ko haram ne? Na'am, akwai halal, akwai haram. To yadda kaga kasuwanci a Wuse Market, shi ma haka crypto kasuwa ce wacce take fa mai girma fa. Waɗanda suke parties ɗin da suke ciki da kayan da ake yi a ciki yana da yawa. A cikin crypto akwai waɗanda suke su masu kasuwar ne, kamar sarakunan kasuwa ne, su ne suwa exchanges, su trading platforms ne, kasuwan ne karan kansu, su Binance, su ko su wannan Huobi ko su Remitano. Waɗannan dukkanin su kasuwanni ne da ake gudanar da hada-hadar kasuwanci a ciki. Aikin su ka zo kai kasuwanci, ka siyar da hajar ka, ka biya kuɗin shiga kasuwa, ka biya kamasho. Akwai waɗanda su aikin su su ɗan kasuwa ne, investing suke yi. Investing ɗin nan ko su yi staking ko kuma su yi holding ko kuma su yi spot trading. Waɗannan 'yan kasuwa ne kawai shigowa suke, suna ta kula da yadda al'amura suke. Za su shigo da safe da kuɗinsu a aljihunsu, su ga kasuwa menene mai sauƙi sauƙi, in yayi sauƙi su siya, in yayi tsada su siyar. Kamar yadda za ka iya yi a kasuwanni, misali wani zai je kasuwar Suleja, wani ya je kasuwar Mararaba, ya duba ya ga amfanin gona da ya fito wanne ne mai arha yanzu, menene ya zo da ɗan sauƙi wanda in an ɗauka aka kawo kasuwar Wuse Market za a ci riba. Kaga shi abin da ya zo yi kenan. To kuma banda su akwai waɗanda su aikin da ya kai su neman canji ne. Akwai wanda forex suke zuwa. Abinda wani ɗan crypto shahararre da na tattauna da shi ya ban darasu a ƙarshe yake cewa, ya ce abinda mutane da yawa ba su sani ba fa, crypto ma ta taimaka wa tattalin arzikin Najeriya ne. Saboda dandalan nan ta zama ba ta samuwa, daga crypto ake samun dalan da ake cinikayya da ita. Yace shi ɗin nan akwai 'yan kasuwa da yawa da shi yake supplying ɗinsu da dola. Idan ya yi trading, ya yi trading, abin da ya siyar, abin da ya samu na USDT a take zai tura customers ɗinsu a China. Dala 10,000, 20,000, 30,000 zai tura customers ɗinsu a China. Suna jefa masa kuɗinsa ya shiga account ɗinsa, shi kuma ya saka a wallet ɗin waɗancan 'yan China. Shikenan a haka za a siyo kayan da za a dinga kawowa ana bayarwa. Duk da yake nace masa, to kuma baka ganin cewa ya taimaka wajen rusa tattalin, rusa darajar naira, wanda wannan yasa ake ta fama? Jiya ma na san ana shari'a a Federal High Court tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma kamfanin Binance, ɗaya daga cikin kasuwannin na crypto. Banda exchanges, akwai waɗanda su masu haƙa ne, su masu lalime ne su samo, suna nan a cikin kasuwar. Aikinsu su je su har hada, su har hada, su lalumo, su lalumo, sai su karkaɗe, sai su kawo su siyar, su dan samu wani abu. Waɗannan su ne masu mining. Su ma kala kala ne. Akwai yan proof of work, akwai proof of stake, akwai proof of concept, akwai masu cloud mining, banda yan solo mining da sauran proof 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 da ake da su. Haka ne ko?
Masha Allah.
A'a, an koya min dai. Na ce maka ko wallet ba ni da ita, ban taba ganin wallet ɗin crypto ba tunda nake wallahi. Ku dinga ganewa, shi yasa na gaya muku tun farko cewa ba na yi, amma ina zuwa wajen ahalar zikiri su koya min dan na wayarwa da al'umma kai.
Allah.
Ana ganewa?
Na'am.
Banda su akwai sauran kayan shirme da tarkace a ciki. A cikin crypto ɗin nan fa akwai crypto currency, akwai coin ɗin da na LGBT ne.
Subhanallah.
Ana promoting luwaɗi ne da maɗigo da transgender. Suna nan kuma mutanenmu suna trading. Sai da na tambaye shi na ce, amma su irin waɗannan ɗin akwai su kuma ana trading? Yace sosai sosai ma, reward ma ake bayarwa mai yawa akai.
A'a.
Sun fi kowa ba da kuɗi.
Subhanallah.
To kaga malam, dole akwai buƙatar a fito a warware, a bambance tsakanin zare da abawa. Waɗannan matasan yadda suka dukufa suka tafi, ba ma matasa ba yanzu har da dattawa a ciki, yadda suka dukufa neman kuɗi a yanayin da ake ciki a Najeriya, idan aka samu malami ko guda ɗaya ne komai raunin fatawarsa ya ce halal ne, ita za su kama su kankame. Duk girman malami in ya ce haram ne, ba ita za suke so su ji ba. Abin da ya kamata, shi yasa nake ganin abin da ya kamata a duba a warware, abin da yake halal ne ya cika ka'idoji na shari'a na kasuwanci na fili, tunda kasuwanci ne da ake yin sa a wata kafa ta gaibu ta ɓoye, kuma su sun yarda suna yi. To in ya cika ka'idar fili, to sai a halatta musu shi a ka'idar gaibu.
Wanda ya saba ka'idar fili, to kuma sai a haramta shi a ka'idar gaibu. Wannan ita ce tawa fahimtar, wallahu a'la wa alam. Don haka waɗannan kaɗan daga cikin ɓangarorin da ake da su a cikin wannan kasuwar kenan. Shi yasa abin da ya kamata mu gane a wannan harkar, masu crypto fa da suka yi shi, ba su yi shi akan cewa ya yi daidai ko ya rashin daidai da musulunci ba. Wannan is none of their business, baya daga cikin lissafinsu. Ba su yi ma lissafin wai daidai ne, halal ne ko ba halal ba ne, ba ruwansu da shi. Kamar yadda wanda suka kawo mana tsarin banki da tsarin inshora da tsarin bonds da debentures da other instruments na conventional instruments, treasury bills and others da suka kawo mana shi, ba su yi su fa don sun yi daidai da musulunci ba. Sun tsara yadda suke so ne da zai yi suiting interest ɗinsu. Ya yi daidai da musulunci ko bai yi ba, wannan business ɗinku ne ku musulmi. To haka su ma masu crypto ba su yi shi akan cewa wani abu ba ne da ya daidai da shari'a. Ya kamata ku gane yan crypto. To me ya kamata mu yi mu a matsayinmu na musulmi? Sai mu duba mu gani abu ne da ana karuwa da shi kuma ci gaba ne ya zo da shi. Abubuwa da yawa idan suka zo a sababbi, akan yi musu irin wannan kyamata, sai a ce ai kaza ɗin nan haram ne, haram ne, sai a ƙyale shi. Daga baya a hankali a hankali kuma idan tafiya ta yi tafiya sai a gano. Lokacin da su rediyo suka fito da talabijin a wancan zamanin, lokacin da suke da kaɗan, da yawa daga cikin malamai sun ce wannan makircin Yahudu da Nasara ne.
Ɗagutu.
Ɗagutanci ne, rediyo kawai ordinary da talabijin. Yanzu ire-iren waɗannan burbuɗin waɗanda suka yi tsofaffin, an wuce maganar rediyo da talabijin, yanzu su aka bari da ita, su aka bari yanzu su ne suke jin rediyo ai. Yanzu duk an koma Android, wa yake magana wata rediyo? Ni na daɗe ma ban ganta ba. An wuce maganar amfani da ita ba, ba magana halaccinta ba. An yi abubuwa da yawa irin wannan. Ka ɗauki maganar hoto, ka ɗau misalin hoto da bidiyo. Ba irin fatoyin da maluma ba su yi ba a baya na cewa hoto haramun ne. Da dama daga cikin yanzu waɗanda suke haramcin hoto na photograph da kuma hoto na bidiyo, movable picture, audio visual, yanzu fatawoyin nasu ma ga suna ana kallon su a YouTube. Ga suna ana kallon fatawoyin a YouTube. Da sun ce haram ne, ga su kuma a YouTube. Su da kansu an ɗauki hotonsu, ga su nan suna yawo a YouTube. Me wannan yake nuna maka? Yanayin tafiya ne na zamani. Daga baya sai malamai suka fahimci ba fa fatawar bace ta canja ba, hoton ne ba su gane ba. Da sun ɗauka la'anallahu musawwirina ko da sauran hadisai da suka yi haramci, sai suka ɗauka masu hoto irin wannan hoton. Sai daga baya suka gano to wannan ai suna ne hoton, ba hoto ba ne, ai kai din na Allah ne. Yanzu ba ana ɗauka ta ba ina karatu wani sabo ne na mai wayan ne, ai na Allah din ne, ni din ne dai na Allah original one din.
Allah.
Gani original din, photocopy ne kawai kuke gani, wancan na Allah din ne. Wanda aka haramta, wanda yake so shi ma yadda Allah ya halitta, ala ya alamu man khalaqa, shi ma yanzu ya kirkira ya zana ko ya sassaka, wannan shine hoto. Da dama daga cikin malamai sun fahimci yanzu cewa wannan din yanzu ba hoto ba ne, wannan din kawai inuwar nan Allah din ne aka dan yi amfani da ita, aka dan taskace a na zamani. Muna fahimtar wannan? Mu ɗauki mu'amala ta kuɗi, mu ɗauki banki. Lokacin da banki ya shigo, fatawar yawancin malamai cewa a guje shi, iya gudun ka iya ladarka, ba kai ba banki. Kuma haka aka yi, aka nisance shi, aka zo aka mana nisa, duk da yake ba ma damuwa nisan da aka yi mana, duk nisan da aka mana in dai abu haramun ne ba mu damu ba mu musulmi. Dama ba wai damuwar mu sai mun competition a duniya ba. Ita duniyar wala tansa nasibaka min duniya aka ce mana, ba cewa aka yau taji fi ma ataka Allahu darar duniya ba. Mu abin da aka umarce mu da shi mu nemi lahira, amma kada mu manta da duniya, dan kaɗan da za mu samu a duniya normal. To amma lokacin da banki ya zo sai muka sake shi komai da komai gaba ɗaya aka guje shi. A hankali a hankali malamai suna fahimta, ana bi ana tsakura. To ba matsala, za ka iya buɗe akawun ɗinka. Kullum in za ka je kasuwa sai ka ɗauki kuɗi niki-niki a buhu-buhu, wani lokacin ka yi jigidan riga ta kuɗi don ka tafi kasuwanci. 'Yan kwanta-kwanta su bi ka a hanya, ka kwanta su ƙwace, in ka dawo gida 'yan tashi-tashi su tashe ka su karɓe. Sai aka ce to gaskiya tun daga banki ana OD, overdraft, yanzu a yi overdraft, A naɗe kuɗinka a takarda, kawai takarda za ka riƙe, in ka je can ka karɓi kuɗinka, ka siyo kayan, ka siyar da kayanka a Lagos. Idan ka tashi za ka dawo kasuwar Wudil a Kano, sai ka zo bankin Wudil ka ba su, kuma su baka kuɗinka. Sai aka fara ganewa ake ɗanyi, sai aka fara gane to ai banda shi ma akwai ajiyar ma da za ka iya yi, hatta kuɗin interest da ake bayarwa. Na san lokacin da malamai suke ba da fatawar idan aka baka ka ajiye musu, ka ɗauki iya kuɗin ka, sauran ka bar musu. Da tafiya ta yi tafiya, sai malamai suka gane ire-iren wannan interest ɗin na musulmai da suke bari in huge amount, shi ake tattarawa ana supporting abubuwan da za a yi wajen karya musulunci. Sai fatawarsu ta canja, sai suka ce ne yanzu abin da ya kamata a yi, idan kana da wani account a banki har interest ya accruing, wanda baka da uzuri dai a yanzu, amma misali nake bayarwa tunda muna da bankunan musulunci, to aka kaddara kana da account a bankin da ba na musulunci ba, interest ya accruing 750,000 a cikin account ɗinka, yanzu gashi ya zo, to kar ka bar musu. Walfauru da gaggautawa fararun farilla ne, ka ciro shi, akwai mabukata a ba su. Wannan ita ce fatawar malamai kuma ta baya. Me ya kawo suka yi haka? Ƙara fahimtar al'amarin, ƙara fahimtar cewa ga yadda al'amarin yake. Muna gane wannan ko?
Na'am.
So shi yasa nake ganin to shi ma al'amarin crypto fa akwai abin da zai faru a gaba. Kada mu yi tsanani gaba ɗaya mu bayan mu watsar da shi, kuma ya zo ya bayyana cewa akwai abu inda za a iya amfana da shi na shari'a, kuma lokaci ya ƙure, ko kuma mu rungume shi gaba ɗaya ya je ya haifa mana ɗan da ba shi da ido. Don haka nake ganin akwai yanayi da ya kamata mu duba daidai gwargwado waɗannan abubuwan da ake yi a ciki, based on masanansa yadda suka yi bayani. Idan akwai kuskure a bayaninsu da suka yi min, to za a iya samun kuskure a hukunci na. In Allah ya sa na fahimta daidai, to watakila hukunci na zai iya yin daidai, domin ba yin abin nake ba kuma ban san shi ba, tambayar su ne suka gaya mun, kuma daban-daban na tambaya suka bani kuma bayanan su daidai, na dai ɗauka na fahimta. To amma roƙon da nake ga su ma'abota abun ahalin dikiri a nan, idan kun ji na yi bayanin wani abu ba yadda ba yanayin sa yake ba, za ku iya taimakawa wajen a bayyana hakikanin yadda yake, watakila hakan zai iya canja hukunci.
Akramakallah, akwai tambayoyi.
Na farko, ai kafin tambayoyi sai mun karkare wannan tukunna.
Akramakallah.
Yawwa, abu na farko dangane da su waɗannan mu'amaloli, na farko dai shi kansa crypto ɗin da maganar da ake, kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne, kadara ne ko ba kadara ba, a fahimta ta masu yin nan sun yadda abun nan yana da kima, sun yadda yana da kima, kuma iya wahalar da ake samu wajen samo shi, iya kimar da yake da shi. Idan ka ga yadda ake mining ɗin Bitcoin, kwanaki wani matashi na taɓa yin lecture a wani gari, da ya ji daɗin bayanin ya yi min offer na invitation don Allah na zo na je na ga kamfaninsa inda yake mining ɗin Bitcoin. Na ce insha Allah ko zan je. Ya ɗauke ni muka je, na ga wajen, shago ya kama flat haka, ya kai irin office da ake na lauyoyi ko wani abu, da ciki da falo da can baya inda ake yi. Wasu na'urori ne aka sa su kacacar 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 sai yi suke yi, ga wutar lantarki suna ja, shi kuma ya zauna a jikin kwamfuta yana ta kallo, kuɗi suke ja masa. A haka in ya tattara yana duba adadin abin da ya samu.
To.
Kaga wannan abin da ya yi fa sai da aka sha wahala, aka kashe kuɗi, aka sa data, aka sa lantarki mai ƙarfi, aka siyi na'urori. Ya gaya min kuɗin namanta, kowace guda ɗaya a cikin na'urorin kuɗi ne mai yawa. Dan Allah abin banza ne ba shi da kima za a je a yi wannan aikin a kansa? Abu ne mai kima. To sai mu duba, tun da mai kima ne ana yin sa, shi a karan kansa halal ne ko haram ne? Crypto ɗin halal ne ko haram ne? Akwai wani haramci a karan kansa? Ana amfani da shi, shi a karan kansa an yi shi kamar giya ne? An yi shi kamar alade ne? Ba muharramul aini ba ne kenan. A karan kansa ba abin da kai tsaye shari'a ta haramta ba ne. Don haka yana nan akan albara al-asliya, yana nan akan halaccinsa na asali. To kaga kenan yana abu ne mai kima, yana da daraja daidai gwargwadon yadda ake shan wahala wajen samo shi. Domin kamar yadda za mu yi maganar mining in mun zo, yadda mining yake, Na hakika din solo mining, wahala ake sha na solving wasu algorithm wanda suke da sarƙaƙiya. Yadda na'urorinka suka iya solving wannan abun, soft skill ne, yadda suka iya solving wannan abun, to a haka ne za ka iya samun adadin wannan coin ɗin ko kuma ka rasa shi. To kaga kenan abu ne mai daraja. So a karan farko, a fahimta ta, crypto asset ne, ba kuɗi ba ne, duk da ana kiransa currency. Ko da an kira shi currency, a karan kansa shi asalin mai coin ɗin, shi crypto asset ne, abu ne mai value. Kamar yadda da dama daga cikinsu a abin da suka fahimta kenan based on bayanin da suka yi min, sun kira shi da cewa abu ne da yake a store of value, value ne kai ka tattara shi ka ajiye. To mu ɗauke shi a fahimtarsa na cewa ba wani abu ba ne a asalinsa na haramun. Don haka in an same shi a hanya ta halal, shi a karan kansa abun ba haramun ba ne, wanda wannan ka'ida ce ta shari'a. Akwai muharramun aini, abin da yake haramun ne asalinsa, to duk yadda ka bi ta hanyar sarrafa shi, to fa ba zai halatta ba. Idan da kuɗin musabakar Alƙur'ani ka siyi alade, zai halatta shi? Idan da kuɗin abin nan, da kuɗin a ba mai sunan shi, a ce kuɗin kurarar kuɗinka na tafiya aikin haji, da ka dawo daga aikin haji, kaga dai kuɗi ne mai kyau ko? To da ka same shi, sauran sai ka siya giya da shi, Allah ya kiyaye, ko ka siya abokinka giya, zai halatta ta? To kaga muharramul aini kenan. To crypto a fahimta ta, wallahu a'ala wa alam, abu ne da asali ba haramun ba ne, shi abin a karan kansa abu ne mai value, kuma yana da amfani a wajen wanda suke mu'amala da shi. Crypto ɗin da ya haramta shine crypto ɗin da ake amfani da shi na haram, kamar yadda zan yi bayani a gaba. Akwai crypto na LGBT wanda yake promoting harkar luwaɗi. To kaga wannan coin ne na harkar luwaɗi, to haramun ne wannan. Ko kuma crypto ɗin, coin ɗin, token ɗin da ake amfani da shi wajen yin caca. Akwai casino da other gambling da betting platforms coins wanda suke nan shi ma a cikin crypto. Tsaba ce, irin yadda ga wanda ya san casino, ai da tsabobi ake yi ko zaka ba da kuɗi a baka tsaba. To yanzu ma sun koma suna iya yin amfani da token na crypto a yi amfani da shi, shi ma kuma ana cinikinsa. To ire-iren waɗannan haramun ne, amma wanda yake na asali na halal za a iya amfani da shi a matakin farko zuwa yadda al'amari zai nuna a gaba, kasancewar abin ana ci gaba da samun ci gaba a cikinsa da canje-canje. Abu na biyu, akwai abin da kuɗi ne, akwai abin da shi kuɗi ne na hakika a cikin cryptocurrency, kamar USDT da USDC da shi wannan DAI ko DAI ko da wannan DAI ɗin. Waɗannan kuɗi ne, ba su da bambanci da dola da take cikin domiciliary account ɗinka, domin ita tana da backup na dola. Ƙasar Amurka ta yadda da a yi ta'amuli da kuɗinta a cikin crypto, amma yadda za a yi shine yanzu sun ba da wasu kamfanoni suka yi rijista. Akwai kamfani na wannan da yake mu'amala da shi. Akwai kamfanoni kamar guda biyu zuwa uku da aka ba su damar su buga crypto wanda yake wakiltar dola. Don haka shi wannan crypto din shi yasa aka kira shi USD, dola ne, United States dollar, sai aka kara masa T, T din na Tether ko yawa. To wannan mai kamfanin Tether din da aka ba wa dama ya buga dola ta crypto kenan, ko kuma USDC mai C din, shi wane ne C din? Ba ka manta C din. To akwai kuma DAI, shi ma mai DAI din shi ma dola ne. Dukkan su dai America ta ba su dama su buga dola. Central Bank na America yana watching duk wacce suka buga, duk wacce suka buga, to already akwai backup ɗinta a ciki. Kaga yanzu wanda suke cewa ma kwata-kwata babu hukuma a ciki, to ina aka samu USDT? Ban san sauran kuɗaɗen in suna da coin ba. Banda USDT, akwai wani kuɗi wanda yake da coin? Misali akwai euro? A'a, akwai euro ba a kuɗi ba, ba a P2P ba. Akwai now ba wanda aka yi pegging ɗin shi da euro, kawai USDT ne ba. To kaga ita America a nan ta shigo cikin abun because ta yadda ta yi nata amma na hakika.
Wanda kowanne guda ɗaya is equal to shan, kuma value nsa baya canjawa. Kuma duk duniya, duk duniya inda ake crypto, an yadda da cewa USDT daidai yake da $1. $1 is equal to 1 USDT. To da USDT da USDC da DAI, waɗannan kuɗaɗe ne, kuɗi ne. Don haka hukuncin da yake kansu su kuma hukunci ne na exchange, yadda ake exchange a forex, to haka za a yi hukunci na abin nan. Dole ne ya kasance kamar da za mu yi bayani a gaba, dole ne ya kasance yadan biyadin, dole ne ya kasance babu a margin a ciki, ba margin trading a ciki, sannan kuma ya zama ba leverage. Ba zan yi bayani akan waɗannan ba duba da yanayi na lokaci. Su ma'abota abin sun san margin, kuma sun san leverage, kuma sun san abin da ake nufi. Abu na gaba na biyu, banda shi karan kansa crypto din, abu na biyu mining, wanda shi ne kusan babban abin da yanzu ya taso, don shi ake ta yi, don da shi aka haukace ana ta dangwala ana gyaɗa kai. Ban sani ba ko ana zikiri ko ba a zikiri, amma dai ana ta dangwalawa ana gyaɗa kai.
Me yake kawo gyaɗa kai?
Daɗin abin ne ko malam ne yake kawo gyaɗa kan? Imam yana tambaya, daɗin abin ne? Ko ba ka mining? Wannan babban, to wannan babban ɗan harka ne. Daga cikin abin da yawa daga cikin su na tattauna shine suka ce yaushe suke da wani lokacin da za su tsaya su wani mining? Yaushe za su suna wani dangwale dangwale? An kaga wani mutum yake da dangwale dangwale, ai ba dan crypto ba ne. Duk wannan masu dangwale dangwale masu neman banza ne, amma yan crypto ai trading suke yi.
Na'am.
Akwai, ina tunawa akwai lokacin da muke magana da wani a irin wannan tattaunawa, zan yi lecture. A take daga fara wayar mu awa 2, daga 12n dare zuwa ƙarfe 2:30 na dare da na yi engaging ɗinsa muna tattaunawa, dalarsa 20,000 ce ya ɗan jefa ta, ya ce ya kula ko Ethereum ne ko wane ne, ya ga cewa ya ɗan sauka kaɗan, kuma saboda kaza da aka samu, kaza ya yi ƙasa, kaza ya yi wa, ya haɗa lissafinsa, ya ce ya san zuwa gobe zai ɗan iya ɗagawa, sai ya ɗan siya. Muna hirar, muna hirar, sai na ji ya yi magana, na ce ya aka yi? Ce ai ya ɗaga ne. Ce kamar yaya? Ce wallahi wani abu ya ɗaga sosai. Kafin na taƙaice muku, kafin mu gama hirar, a 20,000 ɗinsa ta da ya ci dala 1,000 da wani abu, sama da naira miliyan 2 ya ci. Wallahi haka ya gaya mu. Gaskiya yake, kuma ina tsammanin gaskiya yake yi, na ɗauka a cikin gaskiya yake. To kaga shi yasa wannan yanzu da ya ce maka baya mining sai dai trading, saboda shi yana yi da ilimi ne, yana kula, yana saukewa, duk abin da ya ga cewa ya yi sama zai siyar, wanda ya kasa kuma zai siya. Za mu zo bayani akan trading shi ma insha Allah. So mining, wannan mining din kala kala ne. Wannan mining din kala kala ne. Akwai solo mining, shine na hakika ko? Shine na hakika? Malam, ina so ku dinga bi na. Solo mining shine na hakika, shine wanda ake yi da na'urori. Da cloud mining. Cloud mining shine irin wannan yanzu wanda ake yi din na waya, na dangwalawa. Da yawa daga cikin suka ce ma wannan din fa ba mining ba ne, kawai wata hanya ce ta dan cimma wata manufa, kamar yadda za mu yi magana ta. Suka ce shi mining din akwai proof of work, akwai proof of stake, akwai proof of concept. Waɗannan proof proof din yadda ake gudanar da su, proof of work kai ne da kanka zaka sa na'urorinka kai ta shan wahala wajen solving wannan algorithm din da wasu mathematical formulas da wane ne, kana sa kuɗinka yana tafiya. Idan ka dace na'urar ta yi solving, shine zaka samu wannan abu. Adadin da aka baka shine abin da ya shigo, wanda wannan a fahimta ta wani abu ne da yake kama da abun ju'ala, a sanya wani abu in ka yi duk wanda ya samu a bashi reward. Ju'ala ka'ida ce a shari'a, yana daga cikin al'uqudul musamma na shari'a. Idan kai abin da ka samu, wahalar da kai, in ka samu ka biya wahalar ka, in baka samu ba kuma shikenan. Dama ka'idar ju'ala kenan. Kamar a ce wa zai ciro mana, ga wani yaro can ya fada ruwa, duk wanda ya iya ciro shi za a bashi ₦50,000. Masu iya ruwa su shiga gaba ɗaya su ta yi, wani ya sha ruwa ya fito, wani kuma ya kware ya shiga ya shiga ya kulla kaya sai ya fito da shi. In ya kawo shi to shi ya samu kuɗi, sauran kuma sun sha ruwa kawai. To haka mining a proof of work, a fahimtar da dama daga cikin maluma suka yi masa, a takyifin da aka yi masa, in dai proof of work ne zai iya kasancewa haka. To sai proof of stake. Shi proof of stake yawanci wasu 'yan kasuwa ne waɗanda suke da monopoly ko suna da ƙarfi a jarin yadda ake gudanar da wancan ɗin, kamar da mun bayani.
A yadda na fahimce shi, gaskiya akwai wani abu nau'i na garari a ciki. Akwai nau'i na garari a duk mining din da yake proof of stake ne. Don haka a fahimta ta gaskiya akwai wani abu na haramci a cikinsa saboda yanayi na garari da kuma uncertainty din da yake cikinsa. Wallahu a'ala wa alam. To sai mu dawo shi wannan, okay, proof of concept shi ma yana da alaka, ya fi kusa kama da proof of work. To shi kuma wannan cloud mining din na wannan na dangwale-dangwalen da ake yi, yawancinsa ba wai mining bane na hakika na tara coin. So da dama wasu suna ba da coin din, wasu kuma ba ma coin din suke bayarwa, points kake tarawa. Adadin points din da ka tara, idan har lissafin ya kai, ya aminta, ya kai adadin da ake bukata, to za a biya ka da adadin coin din da za ake wa hidimar. Daga cikin dalilan da ake gudanar da shi, wani lokacin ana yi don building community, domin yana daga cikin ka'idar kowanne coin, condition ne kafin a baka dama ka kawo shi kasuwa sai an tabbatar da wani adadi na waɗanda suke da shi sun mallake shi kuma za su iya trading a tsakaninsu, wannan yana da shi, wancan yana da shi, sai an baku wani target. Ya danganta da girman exchanger wanda yake su ne kasuwar. Kamar Binance, abin da za ta bayar maybe ba irin shi Remitano za ta bayar ba. So daga cikin ka'idojin da ake cikawa shine sai kun samu wannan community din. Mu ɗau misalin wanda ya fashe kwanan nan kuma ya haukata mutane da yawa, su ma suke shirin fashewa, Notcoin. Notcoin ya yi building community na mutum miliyan 35, wanda wannan adadin shi aka gani aka ba su dama suka yi, aka yi listing ɗinsu, suka zama cewa kamfani ne da an yarda da su na crypto, su zo a ba su dama su yi kasuwanci. Duk wanda yake da shi zai iya siya ko ya siyar daidai buƙatar kasuwa da kuma buƙatar yanayin ƙarfinsa da sauran abubuwan da aka tattara masa. A fahimta ta, irin wannan mining din, idan muka ɗauke shi muka fito da shi fili, za ka ga cewa abin da ake so a yi, wani ne yake da wata haja yake so ya samu masu buƙatar ta, sai aka ba ku kuje ko ku tallata ko kuma ku dinga sanarwa cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ko kuma mutane ku zo ku yi rijista akan siyan kaza, sai suka je suka yi. Irin wannan abun, hukuncin da zaka bashi idan ka fitar da shi daga cikin crypto ka dawo da shi fili, ya danganta da abin da ake tallatawa. Idan abin da ake tallatawa halal ne, misali wani yadi ne material ya kawo shi, ba a san shi ba, yake so a tallata a san shi. Idan ka tallata abin da kake tallan kayan halal ne, to kuma hukuncinsa ya bambanta idan abin da ake tallatawa haramun ne. Ka kaddara wani sabon gidan rawa aka bude da disco da cashewa da sharholiya, mutane ba su san da shi ba, sai aka ba ku dama ku je ku dinga bi daba-daba na matasa wanda kuka san su 'yan sharholiya ne, kuna gaya musu cewa to ku zo fa ku rijista. Wannan tallan da kake halal ne ko haram? Haram ne. To wancan na farko na tallata yadi halal ne ko haram? To a fahimta ta, idan wannan mining din da ake yi, in ya tabbata abin da ake yi shine building community ne, ana neman participant ne su shigo, to abin da yake na zahiri a yanzu ba mu san gaban me zai yi ba. Irin wannan cloud mining din dangwalawar, to yana da hukuncin an ɗauke ka aiki, za a biya ka. Ya rage abin da za a biya ka din, shin mai kima ne ko mara kima? To ka yadda cewa a biya ka da wannan coin din, kayan da za a sarrafa. In ya yi daraja ka samu, in bai yi daraja ba an ɗaure ka da igiyar zato, sai ka ta tsammanin ya fashe, ba zai fashe ba, domin mutukar wannan coin din bai cika ka'idar da ake bukata ba, za a yi listing din shi? Ba za a yi ba. To in ba a yi listing din shi ba, ya zama kuɗin da ko kaya ne darajar da zai iya shiga kasuwa ba. Duk kayan da ba a yi screening ɗinsa ya shiga kasuwa ba, shin za a iya siyar da shi a kasuwa? Ba za a siyar ba. Misali yanzu ka ɗauka, na sani da can dai muna yara, nama ba a nama in an yanka a abatuwa ba a shigo da shi kasuwa a siyarwa mutane sai an yi screening, sai malaman veterinary sun zo sun yi screening ɗinsa, sun tabbatar ba cutarwa a cikinsa, sannan sai su yi wani rubutu a kai, an yadda yanzu a kai wa mutane a siyar masa. To da wani nama dabba za ta yi mushe sai a yanka sai ka kawo ka, ba za a yadda ba. To kaga in ba a yadda an kawo wannan coin ɗinka kasuwa ba, to fa ba ka da komai. Abin da aka baka an barka da lambobi a cikin wallet, an ɗaure ka da igiyar zato, sai fatan Allah ya sa a warware ka.
So don haka wannan mining din, a fahimta ta, idan abin da ake yi wannan kuma za a san shi ne ta hanyar white paper sa, wanda da dama daga cikin masu wannan dangwale-dangwalen ba sa sani. Idan ka ga an sa logo da kala da shi kansa coin din, duka suna reflecting wani abu ne. Za ka iya sanin na menene wannan coin din da kake dangwalawa dangwalawa, tallan wanne kake yi. Idan fa coin ne na tallan 'yan luwaɗi da maɗigo da transgender LGBT, in fa ka je kai ta dangwalawa, kai ta dangwalawa fa, in fa aka baka haramun ne kai tsaye, wannan kaulan wahidan. Haka nan idan wanda yake na kayan caca ne, so ya kamata ka sani. Ta ina za ka sani? Ka dubi white paper su. Kowanne coin idan za a issue ɗinsa yana da white paper sa, bayani na me suke so su yi promoting. Wasu harkar lafiya ne, wasu harkar ilimi ne, wasu wani technology za su yi, wasu LGBT ne, wasu tsiraici ne, wasu kowanne da iya abu underlying purpose ne yasa suka yi. To ka sani idan za ka shiga ka bincika ka ga na menene. Akwai wasu da na gani, wani ga yana dannawa, ban san sunan wannan din ba, da wani gunki gunki a jiki. Nace wannan abun ku kula, ana sa dai ba bautar gunki kuke ko wani cultism ba. Wanne ne shi? Ka san shi, wani mai gunki gunki, eh, MemeFi ko wani abu kamar gunki gunki. Ku bincika ku gani. Ban ce wai bautar gunki bane, amma kafin ka fara dangwale dangwalen ka bincika ka ga menene a ciki.
Kan mutum ya dangwala.
Kar ka je kai ta dangwala, wannan dangwala sujada ce, sujada ake wa gunki, kai kuma kana ta dangwala kif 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 kif, sarkin dangwale dangwale. So ya kamata mu zama muna da idon mu a buɗe. A'a, to wannan waye wani sabon shi ma mai gunkin ne, ga wani shi ma da wani gunkin, wani zomo zomo. To duk waɗannan abubuwan ba haka kawai bane. Mu daina shiga duk abin da zaka shiga, ka yi ƙoƙari ka shiga an bayyanatin, liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. So ka kula ka ga menene da kake mining ɗin nan ne, ka san underlying asset din da ake mining. Kai ya zama kawai kai dangwalawa ne, an turo ta Telegram wasu sun samu kuɗi, kai ma kullum sarkin dangwale dangwale, ko har waya biyu ko uku. No, ba wannan bane. Ya kamata ka san me kake dangwalawa. Allah ya sa mu dace. So a gurguje, a gaba, abu na gaba bayan mining, sauran zan yi ishara zuwa gare su duba da yanayin lokaci, akwai airdrop. Airdrop na san kun san shi ko su wanda suke, amma ga wanda bai sani ba, yawanci reward ne na contribution. A yawanci aka yi shi a pre-launch stage ne. Yawanci suna so su ƙara boosting community din ne, to sai a ce za a yi kyauta, wata bonanza ce, lokaci ɗaya kawai sai a tattara wasu coin sai a baka ko sai su sauka. Haka ne? To wannan shine airdrop. To airdrop shi ma yana da alaka da mining din, kamar mining ne. Idan coin din ya halatta a yi mining ɗinsa, to in an maka kyautarsa, to kaga wannan dama an yi babil aula. In kai aiki a kansa halal ne, to in an maka kyautarsa kaga ya halatta ka amfana da shi. Amma fa idan haram ne, idan aka maka kyautar abin da haram ne, ya halatta ka yi amfani da shi? A samu wani abin nan gasasshen nama mai mai sosai, kun gane man sosai fa na daban na alade, an yi balangunsa, sai aka kawo maka, duk kwaɗayin ka dai aka haƙura ku. To haka idan aka maka airdrop na coin ɗin da haramun ne, mu gane, ko airdrop aka maka na coin ɗin da haramun ne, to bai halatta kuma ka yi mu'amala da shi ba. Abu na gaba, reward na referral, shine idan ka kawo wani. Daga cikin abubuwan da suke yi akwai idan ka kawo wani wanda shi ma ya sa ya shigo ciki, ya joining community din, to kana da ladan kawowa. Wanda ɗaya daga cikin hanyoyin masu pyramid scheme da Ponzi scheme suke amfani da shi kenan. To idan an tabbatar shi kuma babu wannan damfarar ta Ponzi, ba so ake a building community din da za a cuta ba, to wannan shi ma babu matsala insha Allahu. Idan ya zama cewa asalin coin din halal ne, yana biye dai da coin din. Har yanzu ka'idar da muka sanya na cewa idan coin din halal ne, to ya halatta za a iya dangwalawa don a musu aiki a tallata shi, idan har haka ne ma'anar dangwalawar. Baya ga referral akwai abin da ake na holding. Holding shi kuma tarawa ne da ajiyewa, ka siya ko in an baka ka ajiye su lokacin da ya daraja. To kaga holding na shari'a wanda ta haramta shi ne sai idan abin da ya yi wahala kuma abu ne na abinci, kamar da wasu malaman suke gani, ko kuma ya kasance ko ma ba abinci bane, abin buƙatar al'umma ne.
To na tabbatar dai ba a ma yadda da crypto ba, ballantana har ya kai matsayin da za a haramta a holding ɗinsa. Don haka babu matsala in har ya halatta a yi mining ɗinsa, ya halatta a yi airdrop ɗinsa, a yi referral a cikinsa, to babu laifi don ka tara ko ka yi kasuwanci bisa ƙa'idojin kasuwancinsa da za mu faɗa a gaba. Shi ma za a iya yi a tawa fahimtar a iya yanzu kenan, iya abin da ya bayyana gare ni, wallahu a'ala wa a'lam. Ina ƙara maimaitawa iya abin da ya bayyana saboda bayani aka mun, ba mamaki wani a cikin bayanin da aka mun akwai abin da ban fahimce shi ba kuma na gina wani hukunci a kai, zai iya kasancewa da kuskure. Abu na gaba shine staking. Wannan staking din, malam, lokacin nan fa yau sai an ƙara shi ba.
Kun samu awa 1.5.
To insha Allah ba za mu kai awa 2 ba, za mu yi ƙoƙari mu karasa. Bayanan suna da faɗi kuma bai kamata a ɗauko iya na halal zalla ba a yi bayanin na haram ba. So dole za a yi haƙuri mu samu mu karasa su duka, ga wanda zai saurara ya saurara gaba ɗaya insha Allah.
Na'am.
So akwai staking. Wannan staking ɗin yana da siffofi guda biyu. Yadda na fahimce shi kamar kala biyu ne. Akwai staking ɗin da za a bayar. Kana sauraro na ko ya tashi ne?
Ya tashi.
To kai kana sauraro ko? Akwai staking ɗin da, don gwara kana sauraro, idan ban fahimta daidai ba sai ka gyara mun, ka san na gaya muku ban sani ba. Akwai staking ɗin da ake yin sa, za ka sa kuɗin ne ka ajiye kamar ka ba da hannun jari. Idan coin ɗin ya yi amfani da shi, abin da ya samu sai ya dinga baka profit na ribar da ya samu. Akwai staking ɗin da kawai ajiye musu za ka yi, ba wai amfani za su yi da kuɗin ba, kawai suna buƙatar sa ne saboda su boosting community ɗinsu, kuma ya zama suna da wani adadi na coin, suna so ka ajiye musu. Haka ne? To a fahimta ta, nau'i na farko ya yi kama da share, nau'i na biyu ya yi kama da fixed deposit, nau'i na biyu ya yi kama da fixed deposit. Don haka ka san staking ɗin da za ka yi. Idan staking ɗin da za ka yi yana da kama da share ne, to sanya share kamar partnership ne, kamar musharaka ne. Ita kuma musharaka ta halatta a shari'a, za a iya yin musharaka wajen gudanar da kasuwanci. Abin da aka samu na riba a bawa kowa daidai gwargwadon abin da ya bayar na jari. Amma idan ya zama staking ne da ya yi kama da a fixed deposit, kamar ka ba su ajiya ne, to in ka ba da ajiya fa kamar ka ba da rance ne. In kuma ka ba da rance, bai halatta ka samu riba daga kuɗin da ka bayar rance, domin riba sunanta riba. Don haka shi kuma wannan nau'in bai halatta ba. Ina fata masu staking sun gane. So abu na gaba a gurguje shine masu trading. Masu trading wanda za su siya, su si wannan coin din su siyar. Wannan trading din yana ɗaukar hukuncin kasuwanci ne irin na forex. Kamar yadda malamai suka ba da fatawa, trading a kasuwar forex ya halatta, amma dole sai idan ya cika wannan ka'ida ta spot, ya zama yadan biyadin ne, sannan kuma ya kasance ba a baka leverage kamar yadda za mu yi bayaninsa a gaba, sannan kuma babu margin. In ya cika waɗannan ka'idar, trading ya halatta. To sai kuma na uku na gaba, shi kuma shine exchanging, waɗanda suke shiga kasuwar ba don komai ba sai don yin canji. Za su shiga neman dola, suna da naira suna so a basu dola. To wannan exchange ne, means of exchange ne, shi ma daidai yake shi kuma da canji a kasuwar hada-hadar a kuɗaɗe. Yadda ake ciniki a kasuwar 'yan canji, to shi ma ka'idar canji da ta halatta a fili irin ta ake amfani da ita. Dole ya kasance spot ne, dole ya kasance babu leverage, babu kuma wannan a ciki, margin a ciki. Yawanci binciken da nai suka ce wanda yake na peer to peer, wanda yake na cikin exchanger ba a samun matsala. Yawanci kana saka za a sakar maka, kana siya za a sakar maka, ba jinkiri. Amma wanda yake na peer to peer, wanda sai idan ya sa kuɗin a account ɗinka za ka sakar masa, to wani lokacin kana iya saka kuma bai sama kuɗin ba, ana iya samun delay. To wannan delay ɗin kuma a ka'ida ta shari'a ba a buƙatar sa, zai iya bayuwa ga haramci. Don haka sai a kiyaye, musamman wanda za su yi P2P. Idan ya zama exchange na P2P, ana iya samun haramci a ciki. A gurguje, waɗannan su ne kaɗan daga cikin wanda na yi highlighting.
Cewa za su iya halatta bisa sharuɗa, bisa waɗannan sharuɗan da na ambata a cikin kowanne. Wanda suke na da haramci a ciki su ne kamar haka, kuma ba zan zurfafa ba duba da yanayi na lokaci wajen bayani a kansu. Na farko, mining na proof of stake, kamar yadda na ishara a cikinsa akwai garari mai yawa a ciki. Na biyu, exchange ɗin da ake yin sa ba tare da ya cika condition ba, bai cika ka'ida ba, ya zama ko akwai leverage a ciki ko wani abu, ko kuma an samu jinkiri, babu abin nan spot count, abin nan counter value wannan da ake da shi. Sai kuma margin da leverage. Wannan margin yadda ake yin sa, za a baka dama ka yi kasuwanci ne a ciki, sai ka ga dama. Akwai wanda shi in ya je kasuwa zai yi da iya kuɗinsa ne. To in abin da za a siya din halal ne kuma an bi ka'ida, to za a kiyaye margin. Ba za ka yadda a yi leveraging a baka margin na kai trading, idan kuɗinka miliyan 1 ne a ciki, a baka dama kai trading a miliyan 10 ba. In aka yi trading miliyan 10, ko da yake uku suke ninka ko three times da abin da kake da shi, za a iya baka dama ka yi amfani da miliyan 3. Miliyan 3 nan rance aka baka, in kai trading duk abin da ka samu na riba sai ka ba su riba su, interest ɗinsu. In ka faɗi kuma ba ruwansu. To wannan ƙarin da ake bayarwa interest ne, ba taimako suke ba. Don haka shi ma a kiyayi margin da exchange da wannan. Kuma ana yi a cikin matasan da na tattauna da su, akwai wanda ya ce ai da yawa suna yi. Yawanci mutum da yar dalarsa 200 sai ya nemi 600 ya je ya kasuwanci da ita. Da yawa ma daga cikin su a nan take rubtawa da su, a nan suke rubtawa. To kaga ka shiga haram kuma gashi ka je ka rubta, da ma riba ka ci watakila da dama dama. Abu na gaba shine futures trading, trading din da ake yin sa na futures. Shi ma futures waɗannan nau'i ne na derivatives. Akwai su a capital market, akwai su a financial market. Ana yin wasu abubuwa ne na speculation, kawai uncertainty ne zalla a cikinsa. Don haka da futures da forwards, idan har akwai su a cikin crypto, da ya sunansu, da options, dukkaninsu waɗannan haramun ne kaulan wahidin, saboda suna da garari kuma an gina su ne akan speculation. Don haka ba su halatta. To sai na uku na gaba shine Ponzi schemes da pyramid scheme. Waɗannan kan 'yan damfara ne gaba ɗaya. Za su zo yawanci 'yan platform ne wanda sabu sabon shiga za ka ga cewa to ka kawo wani za ka dinga samun riba. In ka kawo waɗanda za a dinga cutar su, to kai ma za a dinga baka kamashin kuɗin da aka cuta. A ƙarshe za a haɗa ka da jin kunya. Ka an nuna maka riba ruwan ruwa, za ka je gayyato abokanka da ƙannanka da 'yan uwanka duka ka tattara. Sai an tattara kuɗin su, sai ka ga network ya fara cijewa. Kana iya buɗe Facebook da Twitter da har YouTube, za ka iya kallon hoto a bidiyo, amma idan ka je ka buɗe application ɗinsu, platform, sai ka ga yana ƙin buɗewa, yana rawa. To alamar za su gudu kenan. Idan kana da dabara, in har ka shiga, to wallahi wal fauru, da gaggautawa fararun farilla ne. Kai sauri ka rufe ka gudu, ka tsira da iya wanda ya rage. Dan wani da na taba tambaya akan waɗannan ya dinga min bayanin su, yana ambatan sunan su, wani Yugo, wani YouTalk, wani Kala, wani wane ne. Akwai lokacin da wani Kala wai robot ne yake investing a crypto. Idan ya bincika ya bincika, wanda yake ƙasa ba zai siya. In aka jima, idan ya ga ya zama yana bluish ne ko greenish, ya sunan yaran naku, yana bullish yawa, to sai ya siyar. Idan ya siyar shikenan, sai a baka riba kuma zai biya ka a dola. Da ce kaga wannan abun naku, duk wanda yake Kala ya ji tsoron Allah, akwai haramci a ciki. Kuma baya ga haramci, damfara ce, don zai rufe, don sauran sun rufe, Yugo, wane ne wane ne sun rufe. Kawai bai fi kwana 3 da yin waya ba, sai wani ya bugo, aka rama kalla, ana saka da alkhairi, wallahi wannan wayar na ji na nemi lamba ka. Shi virtual ma ya kalla, ta waya ta wannan ya kalla, sai ko ya dan cire ɗan dalolinsa da suke ciki. Ba a fi kwana 2 3 ba, kawai shikenan suka rufe. Shikenan kuma sun tafi da kuɗaɗen mutane da yawa. Ya bugo yana cewa ai an rufe, ya ji daɗi saboda ya ji nasiha ya kwashe. So almuhim, waɗannan platforms ɗin yawancin su na 'yan damfara ne. Sun zo neman kuɗi ne kuma a wajenka, kai kuma sun nuna maka cewa za su baka kuɗi. Koyaushe ina kwatanta su da cewa rijiyar kuɗi ne, yaro leƙa naka ya faɗa. Rijiyar kuɗi, a ce ga rijiya ta kuɗi da ɗan canjinka a gaban aljihu, in ka je za ka leƙa sai naka ya faɗa, zai fito? To haka suke waɗannan, neman kuɗi suka fito kuma da kai ne. In ka shiga to a sun samu kuɗi, dimo ka ƙara wani ka ƙara musu kuɗi. Don haka waɗannan a kiyaye su, 'yan damfara ne, bai halatta. Kuma ko sun baka riba, profit ɗin da suka cuci wasu ne, bai halatta ka karɓa. Abu na gaba shine tokens ɗin da suke na gambling ne, na caca ne, a kiyaye su. Duk lokacin da za ka yi, ka kula da token Ko duk dangwale-dangwalen da za ka kai, kokari ka karanta white paper sa. Na kusa da na ƙarshe shine LGBT promoting tokens. Su ma suna nan da yawa kuma suna ba da kuɗi sosai. Matasan mu kuma suna shiga. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye irin waɗannan na haramcin. Waɗannan kai tsaye kaulan wahidan haramun ne, saboda suna promoting haram. Sauran kuma da ɗan dama-dama watakila a iya samun shubuha a ciki. To kaga da dama-dama ka yi abin da halal ko shubuha-shubuha akan ka shiga da abin da kai tsaye haramun ne. Na ƙarshe, jan hankali akan wani coin da ake magana wai Islamic coin, wai Islamic coin ko? How Islamic is Islamic coin? How Islamic it is? Malam, kawai asma'un sammaitumuha antum wa aba'uhum wa aba'uhum. Ba wani batun wani Islamic coin. Islamic coin wannan babu shi a ciki, kuma ba wani tsari suka bi waɗanda malamai suka yi screening suka tantance ba. Hasali ma mafi yawa daga cikin malamai ba su gama gane wannan abun ba. Don haka kawai amfani ake so a yi da sensitivity na musulmi. An san duk lokacin da aka ce wani abu halal, aka ce Islamic, suna kokari su zanto cewa sun shige shi. Don haka babu wani Islamic coin, kawai zance ne. In ya cika ka'ida na sauran coins, a subjecting din shi to ka'ida. In ya cika, fine. In bai yi ba, shi ma a yi watsi da shi, suna ne kawai aka bashi. A ƙarshe, nasiha ta ga yan uwana matasa, hamma da dattawan matasa da suka shigo cikin wannan sabga, su sani cewa wannan abun fa an jima ana irinsa, an jima ana irin waɗannan maganganun, ana ɗaure mutane da igiyar zato, kuma ba tabbas ba ne da shi. Don haka kada mu zama cewa mun shige shi a makance. Mu sani ya kamata mu san hukuncin Ubangiji subhanahu wa ta'ala a kai, kamar da malam mai Ahalari ya faɗa: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Ka san hukuncin coin din da zaka yi, ne ake yi a kai. Amma yanzu da dama daga cikin wannan masu dangwale dangwale suna girgiza kan ba san ma me ake yi da shi ba. Na biyu, ku sani cewa ko da ka samu kuɗi a cikin wannan abun, ba fa hanya bace mai bullewa, ba sana'a bace. Ko da ka samu kuɗi a cikinsa kuma kuɗin ya zama halal, to ka sani fa ba wai hanya bace mai bullewa. Ka nemi sana'a ta haƙiƙa ta dahir, ko ka nemi aikin hannu da za ka yi na dahir. Wannan ɗin ka ɗauke shi a matsayin wani abu ne da ake ɗan dangwalawa, kai ma za ka dangwala ko za a iya dacewa a samu. Wanda yake na halal ne, in ka dangwala, to in ka samu, to ka sani cewa ba fa wani abu bane da zai ɗore, ba abu bane da zai ɗore. Sai kuma na ƙarshe, ga wanda suke sa kuɗinsu a ciki, to gaskiya akwai high level of uncertainty a ciki, yana yawan caccanzawa. Don haka nasiha ta koyaushe a duk sanda na yi lecture, ina nasiha ga matasa: iya ɓangaren abin da ya halatta, in za ka kiyaye ƙa'idojin kuma za ka yi, to ka sani cewa ka yi investing kuɗin da za ka iya rasawa ba tare da ka damu ba. You have to invest the amount that you are comfortable to lose. In ka san ba za ka damu ba in ka rasa shi, don crypto ne bai kai komai ya rubto ba bayan ka zuba kuɗinka a ciki. Allah ya sa mu dace. Mun ɗau lokaci muna bayani. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma ya yi bayanin su. Za mu bi su murul kiram. Allah ya ƙara malam lafiya. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Amin. Tambaya ta ita ce, malam, shin forex trading halal ne ko haram? Wato forex exchange.
Ina ga ai na yi bayanin forex trading kusan ko trading na crypto din ya halatta. Abin da ake yi a forex platforms, irinsa ake yi a kasuwa ta fili. Ka'idar da ake cikawa a kasuwar canji ta fili, idan an cika ta a kasuwar forex wacce take virtual ko digital, is more, let me put it this way, ba virtual ba, digital na forex, tun da shi kudaden an san su kuma ana regulating ɗinsu, sannan ba wallet suke shiga ba, suna shiga account ne ko. To wannan na forex idan ya cika ka'idar cewa on the spot ne, sannan ba leverage a ciki, babu margin a ciki, musamman leverage da margin ɗin nan matasa da yawa suna yi. To in an kiyaye wannan, insha Allahu babu laifi. Wallahu a'la wa alam.
Assalamu alaikum malam. Malam, yaya za mu gane crypto na haram da na halal, masu maɗigo da zinace-zinace? Muna buƙatar sunayensu.
A ina ko na san su? Na halal din ma na sani ne, balle na haram din? Ai na halal na haram din ma ban sani ba. Crypto nan fa 20,000 da wani abu ne ba.
Daban-daban, kamfani daban-daban masu crypto. To ta ina zan sani? Ina nake da lokacin su? Yanzu na wannan lecture na rufe, sai ne wata 2, 3 ni ban ƙara magana akan crypto ba. Da zan yi lecture ne nake tambaya. So a tambaye su, su ahalar dikirin based on waɗannan ƙa'idojin da muka bayar. Duk wanda za a yi, su nuna maka white paper ɗin, a tambaya me ake promoting, sannan menene mining ɗinsu idan an yi, menene underlying asset ɗin da suke yi. Duka waɗannan abubuwan su ne idan an amsa su, a nan ne za a gane ka'idar ta cika ko bata cika ba. Idan ba a amsa su ba kuma aka shiga, to kuma za a iya shiga kowanne, ko na halal ko na haram. Amma ni ban san su ba, na halal ɗin ba ban san su ba, misalin su nake ji.
Na'am. Malam, idan har za a iya holding kuma a halatta shi, kenan ya halatta a rike a yi holding kayan abinci har sai ya yi tsada kafin a sayar?
To dai na shi crypto din coin din kayan abinci ne? Ina ga na yi bayanin nan ai. Na ce holding, idan abin da za a iya holding ɗinsa ba abinci ba ne, kuma ba magana ba ce ta a sha wahala. Wa yake neman coin da har za a sha wahala don ana neman coin? Ka'idar da malamai suka sa wajen haramcin holding biyu ce. Ko dai na farko, wanda suke ganin cewa ya kasance abin da za a iya adanawa ne, ya zama cewa mayu dakaru, kuma ya kasancewa abinci ne. To wannan shine ɓangare na farko. Suka duba ba ma wannan ba, duk wani abu da al'umma take buƙata in dai za ta tagayyara, to al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab ko la bi khususin lafzi. Dan haka duk wani abu da al'umma take buƙatar shi kuma za ta tagayyara, idan ka ajiye shi sai an sha wahala, to wannan ma holding ne. To amma crypto yake buƙatar sa? Waye yake magana ake a yi amfani da shi ma ko kara yi amfani da shi? So don haka ba daidai ba ne ka yi kiyasin sa akan kayan abinci. Ko kai da kake da shi zaka ci wallet ɗinka ne? Zaka ci wallet, zaka ci abinci ne wallet?
Ba zai ba.
Ba daidai ba ne.
Assalamu alaikum malam, me yasa ba a yarda da mining ba?
Ina ga wannan kafin a rubuta ya kawo ai. Na yi bayani a kansa.
To malam, a fahimta mining halal ne ko haram? Kaga shi ma
Duk already ina ga na yi bayani. Mining akwai na halal, akwai na haram, akwai ka'idodinsa da za a cika, wanda ya kamata ya duk wanda zai yi ya shiga ya sani, ya shiga ya sani, zai iya yin fatawa ya tambaya, to wannan kaza da kaza ake yi a kansa, ga kaza ga kaza, sai a baka fatawa. Abin kuma da ya kamata su ma yan uwa malamai, a ɗaliban ilimi, duk lokacin da irin waɗannan abubuwan suka zo, ba za mu ɗauke su cewa wani abu ne da ake yin sa a gaibu ba a gani ba. Idan ka ce kawai ba a ganin sa, gaskiya ina ga wannan ɗin ba magana ba ce wacce ta dace da wannan yanayin na zamani, because kai a karan kanka kana abubuwa da yawa da baka gani, ka yarda da abubuwa da yawa za ka siya baka gani kuma ka yarda da su. Za ka siya kati, za a tura maka kuɗi a akawun ɗinka, dukkaninsu baka gani kuma ka yarda. To sai crypto, tunda shi ma wallet da yake shiga, idan ka ce ina kuɗi 20,000 ɗin da aka tura maka akawun gata, ina 20,000 ɗin da aka tura a wallet gata, kuma tabbas ce ba ƙarya ba ce, ba yaudara a ciki, kuɗin da yake wallet yana wallet, idan ba kai ka ɓatar da shi ba, ba abin da zai same shi. Kuma su wanda suke mu'amala da shi sun yarda da shi, tunda sun yarda a matsayinsa na kuɗi ne, to sai a bashi hukunci da ƙa'idoji da za a kiyaye. Kaga gwamnatoci sun fara shigowa ma suna ire-iren wannan crypto din. Yanzu Najeriya kwanaki ba ta yi e-naira ba? To da e-naira da take cikin wallet ɗinka da Notcoin da yake cikin wallet ɗinka, me bambancin su da Allah? Ta fuskar gani akwai bambanci? Ba bambanci. So don haka ka ce ba a gani, ina ga wannan ɗin ba magana ba ce na dalili da zai zama a ilmance da zai haramta. A dube shi ta fuskar yadda ake gudanar da shi a inda su suke gudanarwa, sai a sauke shi a madadinsa a fili da wacce mu'amala ya kama. Idan wacce take ta halatta ce, in an fito da ita fili, to kaga ba dalilin da dan an kai ta an yi ta akan blockchain technology, wannan instrument ne kawai, ba za a ce dan tana kan blockchain a haramta ta ba. Amma idan haramun ne a fili, in aka yi ta a cikin blockchain technology, to a nan ma kuma ta haramta. To wannan ita ce fahimta ta, wallahu ala wa alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Muna roƙon Allah ya sa a mu iya gano, ko a ce mun gane wannan abu da ya tunkaro mu, ko mu iya alkhairan da ke ciki, mu tsame sharran da ke ciki, mu kauce masa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya ƙara wa malam basira da ɗaukaka da ikhlasi da ƙabuli da naira da dola.
Hadda dola banda coin.
Hadda coin.
Da bitcoin ko?
Da bitcoin.
Ko in ta fashe.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.